Da kuma sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na amsoshin tambayoyinku da kuma shawarwari. Wannan shi ne shirinmu kashi na 72 a yau 28 ga watan Muharram, hijira 1448, wanda ya daidai da 14 ga watan bakwai shekara ta 2026. Sunana Injiniya Abdullahi Adam Musa, kuma wannan shiri yana zuwa kai tsaye daga Al'ansar Studio da ke Kano. Kamar kullum muna tare da babban malaminmu Associate Professor Abdullah Usman Umar Gadon Ƙaya. Muna yi wa malam barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin. Mai tambaya ta farko bayan sallama take cewa menene hukuncin mijin da yake gaba da matarsa?
Alhamdulillah.
Sai ta masa magana ba zai amsa ba, sai su fi kwana nawa sai ya ga dama ya sako.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ita gaba ba sai tsakanin miji da mata ba, da inda musulmi yake da ɗan uwansa musulmi haramun ne su rinka yin gaba da juna, ƙin kula juna, ƙin yi wa juna magana. Kowane musulmi yana da haƙƙi akan ɗan uwansa idan sun gamu ya mai sallama, kuma ɗaya yana da haƙƙi akan ɗan uwansa idan ya masa sallama ya amsa. Wannan musulmi kenan gama gari wanda ake haɗuwa a titi. To balanta matar aure da ake tare an ɗaura aure da ma 'ya'ya a tsakani da zuri'a, watakila ma da jikoki, amma mutum ya ɗauki lokaci mai tsawo baya kula matarsa ko ba ta kula shi, wannan ba daidai ba ne. Sai dai ya kamata kuma a gane me sababin gabar. Da ita wannan ta rubuto takarda cewa mijinta yana gaba da ita, amma kuma ba mamaki ita take da mummunan hali, hali mara kyau da mijin zai ta fushi da ita. Wani kuma ba gaban yake ba, fushi yake, yana ladabtarwa ne. To ba laifi wani lokacin miji ya ɗauke wa matarsa wuta, ya ƙi kula ta, ya watsa kashinta, saboda me? Saboda ladabtar da ita. Amma ba wai ya zama diman da'iman ana zaman gaba har abada. Wannan haramun ne, bai halatta ba. Kuma ku mata, wani lokacin halin ku bayi da kyau, kuna da ɗabi'u marasa kyau, za ku yi laifi ba za ku ba da haƙuri ba. Namiji kuma shi babba ne, rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Haka idan kun yi wa mazajen ku laifi, ku rinka ba su haƙuri, ku rinka rarrashin su, ku rinka ce musu kun yi kuskure su yafe muku. Ina ga idan ana yi wa namiji wannan ba zai ci gaba da zaman gaba ba kamar yadda kike faɗa a yanzu. Ashe Allah shi ne masani a wasu gaban da suke yi da ku ɗin, ku ne kuke ƙirƙiro gabar, ku ne kuke yin rashin kirki da za a ci gaba da yin gaban da ku. To sai ku gyara, shi ma kuma mijin ya gyara. Kada a yi abin da za a ɓata masa. Idan kuma an yi an ɓata masa tun saboda yau da gobe sai a ba shi haƙuri. Haka shi ma idan ya ɓata miki ɗin, ya rinka baki haƙuri. Ba laifi ba ne don miji ya yi wa matarsa laifi ya bakanta mata, ya ce ki haƙuri, in Allah sa da ba za a maimaita ba. Wannan ba gajiya ba ne, ba kaskanci ba ne. Sannan kuma yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci a rinka sanin hakkin zamantakewa da kulawa da hakkin juna da girmama juna da kuma mutunta juna. Kuma a sani cewa Annabi rahama ya hana wannan. Allah muke roƙo ya ganar da mu, Allah ya sa mu cika da imani kuma ya daidaita ku da mijinki. Ki je ki ci gaba da bashi haƙuri har ya dawo insha Allah ta'ala, tunda dai bai sallame ki ba, ai yana son ki. Na'am.
Allah saka da alkhairi. Wannan take cewa mutum ne wai zai faɗa maka matsalar shi, sai ka ba shi shawara ta gaskiya da amana a samu a warware matsalar. Amma shi kuma idan ka faɗa masa taka sai ya shiru, ba zai ce komai ba, kuma ya ga ya saurari voice ɗin So shine take tambaya, ita ma za ta daina bawa mutum shawaran ne ko yaya?
To, idan abin da ya fi dacewa shine Allah ya yabi mutanen ƙwarai wa amruhum shura bainahum, al'amarin su suna yin shawara a tsakaninsu. Abu ne mai kyau in baka shawara ka bani shawara, mu ba wa juna shawara. Yayin da aka wayi gari, kai idan ka faɗa min taka mas'alar, ina zama zuciya ɗaya in baka shawara in gaya ma abin da ya kamata. Amma ni idan na kawo tawa matsalar na gaya ma sai ka ƙi ka ba da amsa, to sai a daina gaya maka. Ba dole ba ne sai na nemi shawararka. Da ka neman shawari a wajen wani ba dole ba ne. Idan an ga mutum yana bayarwa, a yi in an gamsu, idan ba a gani ba sai a rabu da shi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ne ya zama bai da lafiya, ya samu kamar shanyewar jiki, komai sai an yi masa. To suna jinyarsa yau ta yi gobe ta yi, sai mahaifiyarta ita ma ta samu wannan irin matsalar. To shine take tambaya ya kamata ta zauna a gunsa domin ta masa jinya. Ta ce takan je wajen mahaifiyarta bayan kwana 2, ran da ba ta da girki kenan. To wai an ce mata wai bai kamata ba, shine take so malam ya ba ta shawara.
Da miji da mahaifiya suna rashin lafiya, duk kowanne ɗaya daga ciki yana da hakki ko ya cancanta a je a duba shi, a kula da shi. To amma wanda ya fi cancanta ki kula da shi shine mijinki. Wanda ya fi cancanta ki kula da shi, ya zama wajibi kula da shi, shine mijinki. Na farko dai shine shi mijinki watakila ba wai da wani mai kula da shi in ba ke ba. Ke ce matarsa, kuma yanayin da yake ciki bai kamata wata mace, tun da shanyewar jiki ya samu, zai buƙaci a yi masa wanka, zai buƙaci a yi masa tsarki, a duba al'aurarsa. Idan kika tafi wajen mahaifiyarki, yarsa ce za ta zo ta masa wannan? Waye zai masa? Da haka mijinki za ki tsaya ki kula da shi. Dalili na biyu, mahaifiyarki ai ba ke kaɗai ta haifa ba. Akwai wani ɗan uwanki, ko akwai wata yarki, ko akwai wata ƙanwarki. Don haka hakkin kulawa da mijinki shine yafi, saboda ya fi buƙatuwa. Kuma ita mahaifiyarkin ai da tana zaune, kin bar gidan kina zaman aure, kuma tana can tana zaune da kanta, wa yake kulawa da ita? Dole a samu mai kulawa da ita. Amma ba laifi ba ne ranar da baki da girki, idan mijin yana da wacce za ta kula da shi matarsa, kuma babu cutuwa, sai ki tafi gurin mahaifiyarki je ki daɗa duba ta. Wanda suka ce miki ba daidai ba ne ki je ki kula da mahaifiyarki a kwanakin da kike baki da girki, su ma ba daidai suka gaya miki ba. Amma dai ki sani lallai mijinki yana da haƙƙi ki kula da shi a shari'a, dan nauyinsa yana kanki. Amma ba a ce dole sai kin yi jinyar mahaifiyarki ba kina gidan aure, sai dai watakila dangi ko yan uwa su taimaka mata. Na'am malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa dan Allah malam ya ja hankali akan maza, akan sallah asuba. Ta ce su suna yawan fuskantar matsala, sai ka ji miji yana kana yana mace ta tashi ta yi sallah amma mijin yana kwance ba zai tashi ba. Wani lokacin ma in ka fiye tashin mutum wai sai ya dinga jin haushi ko ya rigima da shi.
To malamai dai Allah ya musu rahama, sun yi bayani akan cewa wato alamar munafiki ne ƙin zuwa sallah asubahi, kuma alamar munafiki ne ƙin zuwa sallar isha'i. Haka malamai suka faɗa, Allah ya musu rahama. Da haka duk mutumin da yake zama baya fita asubahi kuma ya maida abin ya zama al'ada, shi kullum baya fita asuba, to ya jefa kansa a layin munafukai. Allah ya gyara halin mu, Allah ya kiyaye. Sun ce asqalul munafiq as-salatu ala munafiqina Salatul isha wa salatul as-subh ko al-fajr. Sallar da tafi nauyi ga munafukai ba sa son zuwanta, sallar isha'i da sallar asubahi. Da haka a faɗakar da mai gida da yaran gida a rinka fita waɗannan salloli. Kar a ci gaba da zuciya a ce tun da yaƙi an rabu da shi, a ci gaba da gaya masa har ranar da Allah zai ba shi ikon farkawa ya rinka tashi ya fita. Kuma rauni ne ga musulmi a yi ta kiraye kirayen sallah yana kwance a gadonsa, wannan rauni ne bai kamata ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta haihu a Saudiya, so shine take tambaya wai za a iya yin yankan a Najeriya saboda 'yan Najeriya su yi amfani da shi, ko kuma dole sai a inda take?
Ba laifi. Abinda ake da buƙata na yankan damun a zubar da jinin sannan a yi sadaka. Wanda aka ko ina aka yanka aka ba wa mabukata da suka fi buƙata, nan ba laifi ba ne. A ko ina za a iya yi. Yanzu kamar layya ne ma, ana yanka layya a ci a sha, to sai mutum ya ga watakila inda yake bai da buƙata ko akwai wasu ƙa'idoji da dokoki waɗanda za su iya takure shi akan ma yanka dabbar layyan a gidansa, ko matsin gida ko maƙotaka ko irin ƙasashen Turai da ba sa yadda a yi ta mu'amala da kashin dabbobi da ƙazanta da jini da zubar da waye. Gwamnati ma za ta iya hanawa. Mutum zai iya ba da kuɗinsa a wata ƙasa a yi mai layya, a ba wa mabukata, kuma yana da ladansa. Don haka ya halatta a yanka abin sunan a wata ƙasa ko a wani gari, kuma akwai lada insha Allah ya sadaka na.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai dan Allah akwai wata ingantacciyar magana da take nuna cewa idan mace ta samu matsala da mijinta Allah ba zai karɓi ibadarta ba. Ta ce tana ƙoƙarin yin ibada da yin addu'a Allah ya inganta ta, Allah ya inganta ta, ya daidaita ta tsakaninta da mijinta, amma kullum mijin sai ya dinga ce mata ibadarta ba ta da amfani. To har ta fara jidi zuciyarta kamar dai in ta ibada ba za a karɓa ba, shine take so malam ya cikakken bayani.
Babu wata magana da ta inganta ta tabbata cewa wai dan mace ta samu saɓani da mijinta wai sallar ta ma Allah bai zai karɓa ba. Ba ingantacciyar magana akan wannan. Saɓaninki da mijinki daban, sallolinki kuma da ibadarki tsakaninki da Allah daban. Kuma yadda da wannan ma rauni ne gare ki. Ba daidai ba ne wannan, kuskure ne. Kuma shi saɓanin ai sababi ne, wataƙila shi ne yake zalunta ki, kuke ta samun saɓani. Ya zalunce ki sannan kuma ke sallah a ki karɓa saboda kawai ba ku shiri da mijinki. Ai ba daidai ba ne ba, haka ba ne ba. Idan ki ci gaba da ibadarki, ki ci gaba da sallarki, ki ci gaba da ba ni sunan shi a kusantar Ubangiji, kamar yadda kika ce kina ta yin ibada don ku samu sulhu tsakaninku. Wani abu ne mai kyau. To amma ki sani kuma laifi ne rashin jituwa tsakaninki da mijinki. Ki gyara alaƙarki da mijinki, ki masa ladabi, ki masa biyayya, ki kyautata masa. Idan kin yi wannan, insha Allahu ta'ala Allah zai miki albarka, kuma zai miki sakayya da mai kyau ba da mummuna ba. Sannan kuma wataƙila ke ne sababin rashin jituwar, halinki bai da kyau, to ki gyara iya abin da kika san kina aikata mara kyau don ku zauna lafiya da mai gidanki. Amma sallarki daban, azuminki daban, sadakarki daban, saɓaninku kuma daban. Magana da yake ce miki wai sallarki ba ta da amfani a banza ne, a'a, ba wani namiji da ya isa ya ce kawai dan matarsa ta saba masa wasu suna fushi wai in ta sallah Allah bai zai karɓa ba. Na mu je.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai akwai wuta a wajen aikinsa, in dai ta kalle ta sai ta ji jikinta kamar ana zuba mata wuta, ta ji zuciyarta ta tsinke. To shine wai aka ce mata wai aljaninta ne. Shine take so malam ya bata shawara.
Hakikanin gaskiya idan hakan tana faruwa, ya ita kaɗai ɗin ne hakan take faruwa a kanta, to akwai yiwuwar ko akwai wato kusanmu ko kambun baka ko.
Sammu, sihiri ko kambun baka da ta yi miki, ko kuma dai akwai alaƙar shaiɗanun a jikinki. Shawara ta, ki je ki nemi maganin karya sihiri, ki tunkare shi, ki ta yi na sunna, ki yawaita karanta Alƙur'ani. In kin zo za ki ganta ɗin, ki karanta Falaki da Nasi, insha Allah Allah zai kare ki. Sannan ki cire jin cewa tana da wani tasiri da za ta iya miki, wai ita a karan kanta, in Allah bai yarda ba ta isa ba. Kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ki ta maimaita wannan ayar, babu abin da zai same ki sai abin da Allah ya rubuta. Sannan kuma ki zikiri mai kyau kafin ki tafi wajen aiki na safe. In kin kai yamma ma ki zikiri mai kyau, ki ci gaba da ibadarki. Sannan ki ci gaba da neman maganin kariya, Falaki da Nasi karki fashi da su, suna da muhimmanci akan maganin sharrin ɗan adam ko aljan. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa idan aka saki mace kuma an saka mata implant, wani da abin da ake sawa a dantse kenan na family planning, so ya tsayar mata da zuwan jinin ta kwata-kwata. Shine take tambaya ya za ta yi wajen lissafi na iddarta, wata kawai za ta lissafa ko kuma ya za ta yi?
Duk wacce take da wata na'ura ko na ba a makale a jikinta da ya hana zuwan jini, kuma tana so ta yi lissafin idda, to sai dai fa ta cire wannan abun. Tunda za ki yi idda, me na barin implant a jikinki tunda ba ma mijin, ko dai ya mutu ko ya sake ki, me na barin implant? Sai ki je a ɓare shi a cire shi. Ma matuƙar yana jikinki, jininki da ya tsaya baya zuwa, to in za ki shekara 20 dole idda ki za ki lissafi ne da jini. Yawwa, matuƙar dai kina yin jinin. Da haka a cire implant ɗin, sai ki jira zuwan jinin ya daidaita, sai ki lissafi da shi. Na.
Allah ya saka da alkhairan. Take tambaya idan mace ta yi al'ada, so sanda ta fara al'ada kayan jikinta ta cire su ba tare da sun ɓaci ba, to idan ta gama al'adar za ta iya yin sallah da kayan?
Abin da ya fi kamata, kayan da mace ta yi al'ada da su ta wanke su kafin ta ci gaba da ibada, ko da ta ga jinin a zahiri ko bata gani a zahiri ba, saboda gudun watakila ko akwai jinin ya taɓa, sannan kuma da girmama shi ibada ma da za ta yi ɗin. Amma matuƙar bata ga wani zahiri da ya bayyana na talawus, bacin kayan da jinin ba, to ya halatta ta ci gaba da sallata, ta ƙara yin sallah da wannan kaya da ta yi al'ada da su, tunda babu wani dalilin da ya ɓata kayan. Amma in abin da ya fi dacewa ne, ta je ta wanke su, ta je ta ibadarta da su. Kuma yanzu wannan wadata da ake ciki malam, a ce mace saboda Allah, saboda wani irin talaucin zuciya ne, ki yi al'ada da kaya, ki ajiye su, ki wanka, sannan ki daɗa ɗauko wannan kaya, ina sauran kayan ki? Na ga babu girmama Allah a cikin wannan lamari. Sai dai in kuma talauci, ba ki da wani kayan bayan su wanda zai wahala kuma a ce hakan ne ta faru, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta baya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa, ta ce dai still shi ma baya zuwa asuba, ta ce yaranta ma baya kula da tarbiyyarsu, da ita take yi. Ta ce an tashe su daga gidan haya, wanke-wanke ma har take neman wanke-wanke a wani wajen ko za ta samu, to duk bata samu ba dai saboda ta samu ta kula da yaran. To wai tana ji kamar ya mutu ta huta.
Eh?
Eh, saboda ba biyan buƙata ba komai, ga yara duk ita take kula da su, ya bar mata tarbiyya. To shine ta ce shekarar 16 ma da auren yaran su bakwai, to shine take neman shawarar malamai mafita.
To, gaskiya kina cikin wani yanayi na a tausaya miki, kuma kin yi ƙoƙari shekara 16 kina zama da miji a cikin irin wannan yanayi.
Kin yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Duk mijin da yake baya ci, baya ciyarwa, baya shayarwa, baya ɗaukar nauyi, to ai baya iya yin abubuwa na daruriyat, larurori na dolen dole akan aure kenan. To amma tun da kika haƙuri shekara 16 kuna da 'ya'ya har guda 7, bai kamata ki yi burin ya mutu ba ai. Da kin yi burin Allah ya shiryar da shi, da kin yi burin Allah ya gyara shi. Amma dai abin da yake bayyana kamar yanzu wannan auren naku babu soyayya a tsakaninku. Gaskiya ba kya son sa. Me ya jawo? Saboda baya kulawa da ke, baya yin abin da ya kamata. Shawara a nan ita ce inda hanyar da za a sa ya gyara, ku ci gaba da zama ku ƙarisa nan shekarar 16 kam ai ƙarice ne. A yanzu yadda mutuwa ta zama da wuri ake yin ta, ai ƙarishi ne. To da za ki nemi sulhuntawa ku gyara, a yi masa addu'a Allah ba shi hanyar samu da zai ci gaba da kulawa da ke da shi yafi. Wataƙila kuma yana da shi taurin kai ne irin na mazan zamani da ƙeta, baya ɗaukar nauyi. In kin ga ba za ki iya yi ba da ki ta burin ya mutu, ai gwanda ku rabu. Dan ko yanzu a Najeriya mata kashe maza kuke yi, saboda alƙalan ƙasar ba sa rataye ku, ba sa kashe ku, ba a muku hukunci. To kar ki je ki kashe ɗan mutane, ki nemi ya baki takarda kawai ku rabu. Ƴaƴanku kuma Allah ya sa musu albarka a duk inda suke. Kin ji na gaya miki ko? Idan za ki iya haƙuri ki je ki haƙuri ku sulhunta ku gyara. Idan kin ga ba za ki iya ba to kar ki kashe ɗan mutane. Tunda kin ji cewa kamar ma gwanda ya mutu. Kawai wata ran ki je ki ɗauki magirbi ki sara masa ko ki buga masa ƙarfe a kansa ki kashe shi. Kawai ki kashe auren. Maimakon ki kashe shi gwanda ki kashe auren. Wallahu a'lam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa zai yi tafiya ƙarfe 2 sai ya ƙasaru ta azahar da la'asar. To sanda ya fito ya lokacin la'asar bai yi ba. Shine yake tambaya ya la'asar ɗin tashi. Kuma zan so malam ya bayani akan wai ƙasarin ya ake yin ta, mutane ba su ma san ƙasarin ba.
To na farko dai shi wannan ɗin musallame shi, ya halatta mutum ya yi ƙasaru ya haɗe sallah guda biyu idan ya fara tafiya. In ya fara tafiya ya shirya, kamar yanzu wanda ya je airport, haka ga ya bar gari, ya haɗa kaya, ya auna kayansa, kawai jirgi zai hau. To ya halatta ya haɗa sallah azahar ɗinsa da la'asar ɗinsa, ko da la'asar ba ta yi ba sai haɗe sallarsa. Yaushe ake fara tafiya? Sai an bar gonakin gari ko an bar gidajen gari, an san yanzu ana wajen gari. Yanzu ka kamar airport wajen gari ne ai. Wanda yake motar haya kuma in ya fita daga wajen gari, gidajen gari sun wuce, gonaki na gari sun wuce, sai ya yi sallarsa. Babu laifi, zai iya haɗa azahar ɗinsa da la'asar ko magariba da isha'i, wannan ba laifi. Abin da ake nufi da ƙasaru shine daga alƙasru. Alƙasru shine taƙaicewa. Sallah mai raka'a huɗu a mai da ita raka'a biyu, kamar azahar a mai da ita raka'a biyu, fatiha da sura, fatiha da sura kawai. La'asar a mai da ita raka'a biyu, fatiha da sura, fatiha da sura kawai. Isha'i ma a mai da ita raka'a biyu, fatiha da sura, fatiha da sura kawai. Wannan shine ƙasaru. Yaushe ake yin ƙasaru? Yayin da mutum ya shirya ya yi tafiya ya bar gari. In dai tafiya ne, in dai sunan tafiyan tafiya ake ce da ita al'ada, an ce wani ya yi tafiya, to ya halatta ya ƙasare sallah, shine sunna. Yawwa, ya taƙaice sallarsa mai raka'a huɗu ya mai da ita biyu idan ya yi niyyar zai yi tafiya. Kilomita nawa ne? Kilomita na 48 ne, bai kai 48 ba. In dai al'ada an ce zai yi tafiya, zance mafi inganci in dai ya tafiya ne, to wannan babu laifi, ba damuwa, zai iya yin ƙasaru ya rage sallah. Salloli nawa ake wa ƙasaru? Azhar ana mata ƙasaru, la'asar ana mata ƙasaru, magariba a isha'i ana mata ƙasaru. Salloli guda biyu ne ba a musu ƙasaru, ba a yi wa asubahi ƙasaru, ba a yi wa magariba ƙasaru. Sannan mai tafiya Bayan ƙasar yana da daman jawo salloli guda biyu ya haɗe su. Bayan ƙasar yana iya jawo la'asar ya yi ta a lokacin azahar, yana iya jawo wato isha'i ya yi ta a lokacin me? Lokacin magariba. Waɗannan salloli guda biyu su ake haɗewa: azahar, la'asar, magariba, isha'i. Amma ba a haɗe asuba, ba a haɗe ta. Duk rintsi ba a haɗe asuba, ita zaman kanta take. Kenan idan mutum matafiyi ne zai iya mai da lokutan sallarsa guda uku ne. Ya yi asuba, in ya zo azahar sai azahar la'asar, sannan sai ya zo magariba isha'i ya yi salloli guda biyu. Wannan kuma sunna ce daga cikin sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu malaman ma sun ce wajibi ne, tilas ne, saboda asalin kawai sallah in dai mutum ya hau hanya ya fara tafiya, to kawai ta zama sunanta mai raka'a biyu ne. Sannan idan mutum ya kasaru ko yana kasaru, sai ya bi jam'i, to zai cika sallah ne. Idan mutum yana kasaru ya bi jam'i zai cika sallah ne jama'a. Jahilci ne, kuskure ne, laifi ne, bai halatta ba mai sallar kasaru ya bi jam'i kuma ya yi kasaru, ba a yin haka. Kaga mutum kawai ya zo da ya samu raka'a biyu kawai ya zauna ya sallama kafin liman ya sallama, ko kuma in ya zo sai to raka'a biyun ƙarshe kawai sai ya bi liman, sai ya yanke, sai ya sallamarsa tare da liman tun da daman biyu ne ya saura. Wannan duka jahilci ne, kuma wannan rashin ilimi ne. Kuma ita ƙasar nan ana iya yin ta har lokacin da ka dawo gida, kamar yadda muka ba da fatawa satin da ya gabata. Akwai sahabban da suka yi watanni da yawa suna ƙasaru, da yawa suna ƙasaru. Wannan ya halatta in dai sunan mutum matafiyi ne, to zai ta rage sallarsa har sai ya dawo. Amma banda ɗalibi da ya je karatu a wata ƙasa baya yin ƙasaru, saboda ai shi yana da resident permit, he is a resident, ɗan ƙasa ne, tunda ana masa iƙama, yana zuwa asibitocin gari, yana da takarda ta zama, wannan ɗalibi ne. Amma ɗan kasuwa da yake zuwa kasuwanci shiga fita zai iya ƙasaru. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa su biyu ne a wajen mai gidansu, sosai suka haihu lokaci ɗaya ba tazara sosai, sai ya ce a je a yi planning ko shekara 4 ne a ɗan huta saboda halin rayuwa. To ita abokiyar zaman ta wai bayan wata 9 sai dai ta ƙara haihuwa.
Kuma du?
Eh. Ita kuma ta je ana ta ɗirka mata allura, aka yi mata allura bai karɓe ta ba, aka sa implant, aka yi waye, duk dai suka zo ba su karɓe ta ba da maganin na ƙwayar.
Shi ne
Sai likitocin ma suka ce mata in fa ta ci gaba da sha zai haifa mata da matsala, zai lalata mata mahaifa. To shi mijin wai bai da ra'ayin haihuwa, ta zo ta gaya mishi, shi dai bai yadda ba. So yanzu ma dai ya ce in ta gama period sai an daɗe ba a sadu da ita ba, ita kuma ta ce tana da buƙata, kuma ta ce wani auren ma zai ƙara. Yarta ɗaya kuma ta ce A duniya.
a duniya.
Shi ne take neman malam ya ba ta shawara kuma ya mai nasiha.
To abubuwan kamar haka suke. Na farko dai namiji ya kamata ya ji tsoron Allah. Mutum ya auro mace lafiyayyar mace, tana haihuwa ya zo ya ce dole sai ta daina haihuwa.
Ɗaya mata haihuwa.
Wannan ba daidai ba ne gaskiya. Tunda shi baya haihuwa, hajiya ki gaya mai ya je asibiti a fiɗiye shi. Mun sha ba da wannan fatawan amma ba sa ɗauka.
Gaskiya.
Duk namijin da baya son haihuwa bayan ya takura matarsa da allurai da ɗaura mahaifa da wani abu ba, tunda baya son haihuwa, ke je a fiɗiye shi. Akwai yadda likitoci za su iya zare shi. Shikenan. Yanzu wannan kes ɗin, haihuwar mace ɗaya fa, duka duka yarta ɗaya a duniya, ka ce kai baka son haihuwa. To me ribar ta zaman gidan? Kuma ina raya sunna annabi ta naka huta nasalu, ku yi aure ku hayayyafa. Annabi ce zan yi alfahari da yawan ku a al'ummata. Sannan kuma tunda an je an gwada, likita ya tabbatar jikinki ba zai karɓa ba, zai cutar da ke, kar ki yadda ki.
Saboda ba za ki je ki kashe kanki saboda ya masa biyayya ba. Sannan abu na uku, ya aka yi ita abokiyar zamanki hatta je ta ƙaro nata a wata 9, ke kuma nan kina ta yi an ce mahaifar za ta lalace, za ta daddage, za ta iya affecting rayuwarki. Kar ki masa da'a akan wannan. Ya yi magana ki ce wallahi dole za ki kula da rayuwarki sama da yi masa biyayya. Kusan da yadda za ku je ku sulhunta, kuma idan abin ya gagara haɗa shi da iyaye, ko ku samu wani malami da yake kusa da ku mai adalci, mai zurfafa bincike, malamin ya ba shi fatawa, ya ja masa kunne don kai ya je halartar da ke da ɗirka miki allurai da shaye-shayen ƙwayoyi, alhalin abun ma bai karɓi gangan jikinki ba. Haka ki daina shan magani, ki daina yin alluran, ki zauna kawai da Allah yake, ki jira abin da Allah ya rubuta. Idan cikin ya zo fa nema, in bai zo ba shikenan. Sannan ƙaurace miki da yake na satuttuka, wannan ke da shi a ɗaki sai ku je ku daidaita. Eh, hakkinki ne ya cinye miki, to ki je ki bi shi. Kun san dabarun da kuke wajen karɓar hakokinku, ba daidai ba kuma kuskure yayi. Mijin nan naki ne kawai ya gyara wannan abin da yake, in kuma bai gyara ba gaskiya Allah ya sauke, to sai dai kuma a sake wani tunanin. Allah ya kiyaye. Na'am.
Allah ya saka da alkhairin. Take cewa Allah ya yi wa mahaifinta rasuwa, tana da ƙanne maza wai da mata. Ita take ɗaukan ɗawainiyarsu, shayarwa, ciyarwa, makarantarsu da sauransu. Ta ce yaranta ma kuma still ita take ɗaukan ɗawainiyarsu, to amma wai mijin baya son ta dinga fita aiki. So ta dai ba da labari, ‘yan uwanta suna jin haushinta, to amma ya ce mata wai ko da kyauta za ta yi, wai yana da hakkin sai ta faɗa mashi kafin ta aikata. So idan za ta fita ma ce mata yake, sai ya ce mata kawai ta je, a matsayin dai bai ba ta izini ba. To shine take tambaya me ya kamata ta yi, ba ta samun nutsuwa idan ta fita.
To, a hakikanin gaskiya, irin waɗannan matsalolin suna faruwa da yawa. Mace ta zo ta yi aure da wasu nauye-nauye a kanta na ƙannenta da yayyanta da iyayenta, kuma tana da wata takarda ta aiki. Abinda mata ya kamata su gane shine asalin aure, asalin mace shine alkarar, ta zauna a gidanta shine asali. Idan kina aiki ko kina da certificate ko kina da wani abu da za ki iya amfanuwa da shi da sunan aiki ko na makamancin wannan, to sai ku yi yarjejeniya da mai gidanki. Ku yi me? Ku yi yarjejeniya da mai gidanki. Za ka banni ne aiki don in kula da ƙannena da yayyena da suwaye, ina yadda babu damuwa, to sai ku yi auren ku. Amma idan kika aure shi kika zo gidansa, asali shine ki zauna a gida kar ki fita. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula. Asali kuma magana ta Allah, ɗaukar nauyin ƙannenki da yayyanki da mahaifiyarki da babanki da dangi. Kina gidan wani, kina zuwa kina yin aiki, kina kula da dangi, wannan ba hakkin ki ba ne, kuma hakkin aure yana sama da wannan hidindimin da zaki. Haka sai ki zaɓi ɗaya, ya dai ki zaman aurenki, ki kula da tarbiyyar 'ya'yanki a gidanki, ya kuma ki je ki ta yin aiki kina kula da ƙannenki da yayyanki. Inda mijin ya yadda ki haɗa taura biyun a lokaci guda, ki ɗauki nauyin ƙannenki da danginki, ki zo kuma ki aikin, ki kuma zaman auren, to wannan babu laifi. Fatan da ya ce baya so, to sai dai ku sulhunta ki san yadda zaki. Abin da nake so ku gane ku mata, idan kina zaman aure, kula da ƙannenki da yayyanki da mahaifiyarki da danginki saboda kina aiki, wannan fa ba hakkin mijinki ba ne ya yi musu Kuma ba hakkinki ba ne ke a shari'a. Dokar aure ta danne wannan. Sai dai a yi shi babin ihsani da kyautatawa. Idan miji ya yadda ya bari a je a yi, alhamdulillah. Idan ya ce zaman aure za a yi, shikenan. Wa zai kula da yara? Sai a san yadda za a kula da su. Idan kuma ba za a yi ba, sai ki koma gida ki ci gaba da zama kina aikin, tana kallon ki, kina ta ba su kuɗin albashinki. Wannan gaba ta farko kenan. Gaba ta biyu shine cewa da yake yi ki je, in za ki fita ya ce ki je, to ya baki dama, ya riga ya baki dama. Da baya so ki je din zai ce kar ki yadda ki fita. Da haka ko da gatse ya muke ce ki je dai, shikenan, ki je din kawai, baki da wani laifi. Ki ci gaba da zuwa, kuma a ci gaba da yi mai godiya da addu'a don ya taimake ki. Amma ya miki ƙoƙari, kuma kar ki faɗa da shi akan wannan. Inda a ce kun yi wani alkawari ne da yarjejeniya da shi ya saba, to za ki iya cewa kun yi alkawari da yarjejeniya da shi ya saba, za ki iya warware alkawarin. Amma dai asalin mace shi ma abin da malamai suke faɗa shine ki zama kina gidanki, kina zaman aurenki. Wannan shine abin da nake so na ce a nan. A duk wata mace da take da daman ta yi aiki, tana so ta aiki, to dole sai an yi yarjejeniya da mijin. Ya yadda ta yi, ta je ta yi, bai yadda ba shikenan. Ko kuma kafin aure, wani zan aure ka, amma ni fa zan yi aiki saboda larura kaza, larura kaza, a na yadda, ba damuwa, ku je ku yi. To idan kun yi wannan, to dole ya cika miki. Idan ya ce bai zai yi ba, bai yadda ba, shikenan, kuma yake nemi wanda zai amince miki akan haka. Wallahu alam. Na.
Wai ce mata yake idan za ta fita sai ya ce mata ba da izinin shi ba, ga hanya nan. Ga ta ga hanya.
A oke, to.
Ita kuma sai ta fita.
A to.
Haka ake ta yi kullum.
To bai ai ya riga ya faɗa ce ba da izininsa ba da yaddarsa ba. Kenan bai amince ba.
Ƙwarai kuwa.
Tunda bai amince ba, gaskiya akwai matsala. Gaskiya akwai matsala, ki koma ku zauna ku tattauna da shi. Sai a shigar da manya a cikin. Wallahu a'lam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai kishiyarta ce ta yi mata tsakani da mijinta, yana wulaƙanta ta a gabanta tana farin ciki, ya mata korar kare, ta ce amma ba halinsa ba ne ba fa, ta ce wai sihiri ne kawai. To amma yara ma duk tana cutar da su, bata ƙyale su ba. Ko an faɗa masa baya iya mata magana, yana tsoronta. Kuma wai ta ce wai tana tausayawa mutumin haɗuwarsa da Ubangiji. Shine take cewa malam ya taimaka mata, ya za ta yi, tana cikin
Na farko muna addu'a Allah ya yi miki halin da ke ciki. Na biyu, tun da ke riga kin gane, ai ba sai na yi dogon bayani ba. Tun da kin gane sihiri aka yi masa, sai ku nemo masa maganin karya sihiri. A je a yi masa, Allah ya warkar da shi. Abu na biyu, tun da sihiri aka yi masa kenan ba a cikin hayyacinsa yake ba. Sai ku yi ta haƙuri har sai ya samu lafiya. Bai da bambanci da mahaukaci da yake hauka a gida, sai a ta jira sai ya samu. Tun da ke da kankin ce sihiri aka yi masa, kenan kin ga ba da yin kansa yake ba. To ku neman masa maganin karya sihiri, sannan kuma ku yi haƙuri. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa menene hukuncin shan rubutu a musulunci?
To shi matsalar rubuta Alkur'ani a sha ko addu'a a sha, a mutane da yawa suna yi, ko a rubuta shi a allo, ko a rubuta shi da za'afaran a sha, ko kuma a ɗauki wata addu'a a rubuta ta a sha. Mutane da yawa suna yi. An tambayi babban malamin Sheikh bin Baz, babban malami mufti a ƙasar Saudiya, Allah ji kansa da rahama, a cikin fatawa ta Nurul Aladdar ɗin nan, akan wannan wata mata daga Riyadh ta aiko masa irin wannan fatawoyi da ake ta tambaye shi akan wannan. Yace karatun Alƙur'ani dai da yin tofi da Alƙur'ani ko a cikin ruwa ko a jikin wani abu ko abinci, wannan mashru'a, Allah ya halatta shi. Yace rubuta ku ce kitabatul Qur'an, a rubuta Alƙur'ani da za'afaran A wanke za'afaran ɗin ko a jikin allo ko na ya ce labas, babu laifi, za a iya yin haka. Babban malami Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala shi ma yayi bayanin haka cewa magabata wasu suna yi, babu laifi. Akwai maganganu da aka ruwaito daga Imamu Ahmad. Wasu malamai sun ce Imamu Ahmad ma yana yi rahimahullahu ta'ala. Akwai ma khabar daga Abdullahi dan Abbas, shi ma yana rubuta Qur'ani ko yasa a rubuta masa Alƙur'ani ya shanye ruwan Alƙur'anin. Imamu Nawawi Allah masa rahama shi ma ya bada fatawa akan halaccin yin haka din. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi ma ya ce ba laifi. Wannan malaman da suka halatta kenan. Ibn al-Arabi Allah masa rahama ya ce bid'a ne. Wannan na shigo ɓangaren malamai na biyu kenan, ya ce bid'a ne, bai halatta ba. Kuma da yawa daga cikin malaman zamani a yau ba sa halatta haka, rubutun sha ko a rubuta allo ko a rubuta da zafarani, ba sa halatta haka. Me dalili? Su ne dalilansu kamar haka. Na farko dai abu ne da bokaye suka shiga ciki, da matsafa suka shiga ciki, da 'yan gargajiya suka ɗauka suka yi ta hadda wuce gona da iri. Na biyu suka ce sauka ne daga tsarin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi ya bar wa mutane. Me tsarin da manzo Allah ya bar wa mutane? Annabi ya koya mana idan za mu yi addu'a me za mu yi. Yanzu muna da riwaya ya halatta mutum ya ɗauko ruwa ya yi tofi ko ya karanta, ya yi numfashi, ya karanta Fatiha, ya karanta wata sura, ya karanta wata addu'a, numfashinsa yana motsa wannan ruwa. Wannan ya halatta, akwai riwaya a kai. Mutum yana iya riƙe hannunsa aka yi addu'a, ko ya riƙe kansa ya addu'a, ko ya riƙe wani guri ya addu'a. Wannan duka akwai riwaya. Da addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mutane ga hanyoyin da ake yin su. Suka ce to dan me yasa za a sauka daga kan wannan tsari sai a zo a ɗauki Qur'ani ana ta rubuta shi a bakin allo ana sha? Suka ba da fatawa kamar yadda Ibn al-Arabi ya ba da fatawa, suka ce bid'a ne. Dan haka wasu sun bid'antar da abin saboda dalilai da na yi bayani. Sannan suka ce abin da ya fi kamata, ko shi Sheikh bin Baz rahimahullah a cikin fatoyinsu da shi Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymeen da sauran malamai na da da na zamanin masu na cewa abin da ya fi a yi irin na Annabi. Menene ya fi irin na Annabi? Shine a yi tofi ko a karanta a ruwa ko a shafa ko da sauran magunguna. Wannan shine abin da ya fi dacewa. Allah ta'ala alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mutum ne wanda za ta aure har ya kawo kuɗi ma an yi magana. To sai ya ce wai zai ba da numbar ta a sa ta a wani group na Shi'a. So sai ta faɗi maganganu masu zafi a kai, har take cewa ko mahaifinta ne ya ce ta shiga, ita fa ba za ta shiga ba. So dai suka samu saɓani dai aka rabu baran-baran a lokacin. Sosai daga baya wai ya kira ta a waya yake ce mata ta janye maganar, wai ko iyayenta ne ta ce. Sai ta ce ita ba za ta janye ba. So shine ya ce, shine take cewa wai hakan ta yi laifi kuma a ba ta shawara.
Ba ta yi laifi ba. Wannan yar sunna ce cikakkiya malam. Ba ta yi laifi ba. Ba ta yi laifi ba. Kuma magana ta Allah, ta faɗa hannun ɗan shi'a ne. Ɗan shi'a ne yake neman aurenki. Ki fanfala gudu ki rabu da shi. Bai halatta ba musulmi ahlus sunna ya je aure yar shi'a ko ɗan shi'a. Ki je ki aure ɗan shi'a mai zagin sahab. Wannan ba sai miki ma fatawa ba. Malamai duk sun bayar da fatawa, da aƙidunsu ake musu fatawa. Ganin sahabbai kafirai ne sai kaɗan daga cikinsu, mutanen da suke majoritin sahabbai duk sun kafirta su. To ya za mu ba su ‘ya'yanmu?
Ai bai zai yi ba. Kar ki aure shi, ki guje shi, ki nisance shi, ki blocking ɗinsa, ki kore shi. Kuma maganar da ya ce miki na ki cire magana ko da iyayenki ne, to iyayenki suna da yancin su sa kike ki zo ki aƙida ta kafirci? Jahili ne kuma wannan mutumin. Da yana da ilimi ai da ba zai gaya miki wannan maganar ba. To kuma da ya dawo daga baya yake ce miki da wasu yake ƙarya yake yi, taƙiya suke, ki rabu da shi kuran. Allah ne ya bayyana miki, ki rabu da shi, ki haƙura, Allah zai baki wani ba shi ba. Baki laifi ba, baki laifi ba. Allah miki albarka, Allah ya ƙara riƙe miki aƙidarki. Idan sun ji haushi su daina zagin sahabbai ‘yan shi'a, in sun ji haushi su daina zagin matan annabi ‘yan shi'a, su daina kafirta sahabban annabi, su daina ƙaryata alƙur'ani, su daina ƙaryata ayoyin alƙur'ani da suka ce sahabbai adalai ne, mutanen kirki ne. Ƙur'ani ya yi gabar su sun yi yamma. Da haka ki nisance su, ki guje su. Allah kiyaye. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai malam a cikin karatun shi na Zadul Mustaqni yayi bayani akan mutum idan ya sallar asuba ya zauna a wajen yana ambatar Allah har rana ta fito, ya raka'a biyu, so zai samu ladan hajji da umara. Shine take tambaya mata fa wanda suke zaune a gida.
Malamai sun yi bayani sun ce mace ita ma masallacinta gidanta masallacinta, inda kika zauna kike yin sallah shi ma kina da wannan hukuncin, ba za a hana ki ba. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita amarya ce wacce ta shida da aure, amma kafin ita mijinta ya aure mata har guda biyu ya rabu da su. To wai tun da ya aure ta kuma ya faɗa cikin jarabawar ta ce bibiyan mata da sauransu. So ta ce wai matar shi ta biyu wacce ya saka, so wai tana da jiki haka, to wai kuma ita ba ta da jiki ita wannan wacce ya aura ɗin. So shi kuma sai ya dinga ce mata ai yana son mace mai jiki. So har yake dinga sai ya dinga ɗaukan hoton waccan ɗin yana kalla a gabanta, yana chat da ita. So shine ta ce malam dan Allah ya ba ta shawara.
To na farko dai laifi anan shine bibiyar matan. Kin ce mijinki yana bibiyar mata, ya ƙoƙari ya daina, kun ku ƙoƙari ya ga kin kyautata masa yanayi da bai rinƙa bin matan banza ba. Na biyu, aibanta ki da yake da halittar da Ubangiji ya miki laifi ne. In ka auri mace siririya bai kamata ka zage ta ko ka tozartar da ita ko ka mata cin fuska kama gaya mata cewa ita busasshiya ne ke ƙasasshiya ba ta da ƙiba ba. Idan yunwa ce ta sa kike ƙeƙashe to ya kawo miki abinci ki ciki ƙoshi. Ƙwarai kuwa. Idan ko ba haka ba, tun da haka Allah yake, in ban da ma halin mutane da rashin kirki ba, wai shi auren dole aka masa da ya je ba sai da ya ganta ya auro ta ba.
To.
Ni na ga wani abun nasu ma mazaje akwai renin hankali a cikin rashin kyauta wallahi.
Gaskiya.
Mutane su ta rayuwa kamar ta dabbobi. Yarinyar nan da ka je za ka aure ta ba ka ganta ba, ba ganin ta kai kai sha'awar ta ba, ya za ka ganta ka auro ta ka kawo ta gidanka ka rinka wulaƙanta ta da halitta ta? Ba daidai ba ne wannan, ba laifinki ba ne kwata-kwata da kika zama siririya. Sannan kuma wancan matarsa da ya sake ta tana da ƙiba ba sai dawo da ita ba, haram ne? Ai ba haram ba ne. Ke kuma tunda abin ya zama akwai wulaƙanci yake ce mai ka je ka nemo kututtuba ka je ka auro, ka je ka nemo mai ƙiba sai ka aura. In ya so ya tare akan mai ƙibar, ke kuma ki zama 'yar shara da renon yara kenan. Wannan mijin naki abin da ya ba daidai ba ne, ya kamata ki haɗa shi da wani malamin addini ku tattauna, a ba shi shawara kar ya cutar da ke. Ku daina aibanta matanku da halittar da Ubangiji ya musu. A yar gajeriya, a yar guntuwa, ke da Allah baka, mai katon kai, mai katon timbi, a idan ki kaza, a kina da faffaɗan baki, kina bai da kyau. Ku daina aibanta mutane da halittar da Ubangiji ya musu. Da haka ni shawara ta anan shine, in kina son sa ku ci gaba da zama da shi a haka, babu laifi a sa ya gyara halinsa, sannan a yi masa nasiha, kamar akwai jahilci ne a cikin sha'aninsa. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi.
Wannan take cewa lokacin da take yarinya ta dinga ɗaukan kuɗin 'yan uwanta da na mamanta, wai saboda an mata sabon ba da kuɗi. So duk sanda ba ta da shi kuma sai take ɗauka. To shine take tambaya, sanda ta ɗauka gaskiya tana ƙarama bata balaga ba. To Allah zai kama ta? Shine take tunanin yanzu idan za ta mayar musu, za ta iya mayarwa a sirri ko kuma dai kawai ba sai ta mayar musu ba.
Ba hujja ba ne dan an miki sabon ba da kuɗi ki ci gaba da ɗaukan kuɗin mutane. Wannan kuma aibu ne ga iyaye da suke lalata 'ya'yansu ta ba su kuɗi kuɗi kuɗi, yaro ai ta ba shi kuɗi yana ƙarami. Wannan aibu ne, ba daidai ba ne, zai masa illa kamar yadda yanzu gashi nan kuna ji 'yar uwarku tana faɗa. Abu na biyu, abin da mutum yana ƙarami bai balaga ba, wannan babu komai a kansa, don ba alƙalami a kanki. Amma ihtiyatan, tunda Allah ya sa kin girma kuma abun yana damun ki, kin san kin yi sace sacen, kin ɗauke ɗauke kuma kina da iko, to ki mayar musu ko da a ɓoye ne, ya halatta. Na'am malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake take cewa dan Allah shawara take so malam ya bayar akan mata su riƙe auren, saboda yanzu an zo wani kamar da ta ce wai zamani sai a ga mata aure tana da saurayi a waje, shine take so malam ya jan hankali.
To Allah ya sani muna ta iya ƙoƙarin mu kullum, muna ta faɗa muna maimaitawa wannan na ɗabi'a ta boyfriend. Mace tana da boyfriend, tana da bestie, tana da mai ɗauke mata kewa. Idan mijinta ya ɓata mata rai sai ta kira wani a waje ya kwantar mata da hankali. Idan ta kasa bacci sai ta kira wani tsohon saurayinta ko wani yaro ta gan shi a Facebook, su rinka waya suna chatting, ya ɗan gaya mata magana mai daɗi. Malam, saboda shakiyancin mata da rashin mutunci da rashin arzikinsu malam, wasu daga cikinsu. Wala mace ce ta chatting ta tura wa mutum ta ce wai ya gaya mata abu mai daɗi. Ka ji wannan kalma ta shakiyanci malam. Ya gaya mata abu mai daɗi.
Something sweet.
Ba da kyau irin wannan. Mijinki ne za ki gaya masa haka. Amma da bai aure ki ba ya za ki gaya masa wannan kalmar? Ko kuma ka ji mace mara kunya sai ta kira namiji ba mijinta ba tana ce ka kawo min abin daɗi. Kaga wannan kwaɗayi ne, sannan wannan tallata kai ne da wulaƙanta kai. Sannan irin waɗannan matan za ka ga da yanzu yanzu ake fasikanci da su. In dai rashin kunyar ki ta kai ki iya buɗe baki ki ce wani namiji wai ya gaya miki abu mai daɗi, gaya min magana mai daɗi a kunne na, ko turo min wani abu mai daɗi, ko kawo min abin daɗi. Wannan maganganu ne na banza, na rashin tarbiyya da rashin mutunci da rashin kulawa da addini. Kuma nan da nan kuke faɗawa akan tarkon da za a lalata da ku, a lalata muku mutuncin ku ko budurcin ku. Mafi muni kuma matar aure. Kina da mijinki da aka ɗaura muku aure da salatin annabi ya ba da sadaki, amma kina da wani mijin a waje da kike hira da shi. Ba ƙarya ta yi ba, abin da ta faɗa haka ne suna yi. Kuma wallahi malam, idan mutum bai yi da gaske ba, sai a gidansa Allah ya tarbe shi da wannan. Wallahi ku daina yi, bai da kyau ya ku mata, ku ji tsoron Allah. Duk da wasu mazan su ma halin su bai da kyau, su suke munanta mu'amala wa matan, sai ta ji gwanda ta nemi wani abu da zai rinka ɗauke mata kewa. Su ma mazan ya kamata ya musu faɗa, ya musu gargaɗi. Mutum kullum tsakaninsa da matarsa hantara da cin mutunci da wulaƙanci da yaudara da ha'inci da rashin jin ƙai da rashin tausayi. In babu tsoron Allah sai ta je ta nemi wani wanda zai ta kwantar mata da hankali yana turo mata wani abu. Kana nan ka zama fanko, wani yana lalata iyalinka. Har ma a zo a kawo maka 'ya'yan da ba naka ba a gidanka, kuma ka kai su makaranta, ka yi ta wahala a kansu, kuma duk ba 'ya'yanka ba ne. Su ba da abin tsubbin ɗin da ka san ɓarayi haka suke malam. Kawai ya za su ci kuɗinka. Kuma abin tausayi shine waɗanda suke bin irin waɗannan malaman tsubbin, malaman bidiyoyin nan, su yi ta musu wayo. Kaga mutum tinkim da shi, cunkus da shi, amma bai da wayo, bai da basira, bai da wayewa. Su yi ta cin kuɗinsu. Yanzu kaga wanda zai sai da motarsa, ya sai da kadararsa, ya sai da kaza. Sun raba shi da tauhidi, sun raba shi da qiyamul laili, sun raba shi ya tashi da daddare ya gaya wa Allah ya kuka, Allah ya biya mai buƙata. Sun haɗa shi da jarkokin rubutun sha da tofi. Kawai ka je wani ya ta tofa yawu a cikin ruwa ya baka ya ta sha.
Shi kansa ƙazami ne fa tsakaninsa da Allah. Wataƙila ko sallah akan lokaci ba ya yi, wataƙila bai da wani ilimin kirki. Kuma wani harkar bokanci da kake gani ba ta da alaƙa wani lokacin da addini ba, da ilimin addini. Ɗan iska ma kawai zai iya gyara jikinsa, ya ɗaɗɗaura abubuwa, ya riƙe carbi kawai ya ce ya zama boka. Ba ƙur'ani ba hadisi, ya ta cin kuɗin mutane. Kuma su mutanen da kake gani, saboda babu aƙida, ba zuwa makaranta, ba sa sauraron malaman masu wa'azi, suna samun wayewa addini, sai ga mutum ya faɗa tarkon waɗannan. Wani ɗalibi na wata ya same ni, ya ce an shiga shagonsa a wata kasuwa aka yi mai sata. An zo ana musu jaje, sai wasu tarin malamai suka zo da dogayen carbuna a hannu, wai su masu tsoron Allah. Ana magana, subhanallah, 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 wai shi mai tsoron Allah ne. Ya ce tun da na gansu na ga tumatumin rawani da dogayen carbuna, na ce na san sai an yi wani abu. Ya suka ce, Alhaji, muna da magana. Ce to bismillah. Ka ce wannan kuɗi da aka sace su, muna tabbatar maka za a dawo da su. Ya ce to masha Allah, to yayi, to yayi. Sata ce babba ba aka yi.
Kuɗaɗe.
Kuɗaɗe da yawa, miliyoyin kuɗi. Ya ce a to yayi. A wannan kuɗi ne masu tarin yawa. Sai suka ce to amma za a yi aiki. Ya ce to ba laifi a karam kalla, ba laifi. Ce to wani irin aiki za a yi? Ce eh to za ka ba da, suka yanka masa wasu miliyoyi a ciki. Kuɗin miliyoyi ne da yawa. Sai suka ce to ya ba da miliyan kaza. Kamar misalin ya ba da miliyan 10 misali, tunda an sace miliyan 100. Wani abu ya faru ne da ana ajiyan kuɗi haka a shaguna.
Yanzu ma ana yi.
Yawwa. To sai ce to, ce za su dawo malam? Ce a ƙwarai kuwa, ai kamar yankan wuka. Wani yana gefe na yana a ƙwarai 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 kuwa, da sarbiya na a ƙwarai za ka su ƙwarai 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 kuwa. Ka san shi sharrin malamin bid'a da boka, wato ba ɗan renin hankali irin boka da malamin bid'a ma. Ba sai mai da kai mahaukaci ba. Sai ya haukace kuma ya mai da kai ma mahaukaci. Ya nuna ma shi na Allah ne, yadda ka san Allah a hannunsa yake. Alhali in ka tashi ka miƙe kai sallah da daddare, kai kuka ka gaya wa Allah, sai Allah ya biya ma buƙatar ka sama da shi wannan ƙazamin wanda rayuwarsa gaba ɗaya akan ƙazanta yake, ba halal yake ci ba. A kware kware kuwa, a kware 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 kuwa, kuɗi za su dawo Alhaji, kuɗi za su dawo. Ya ce malam sai na musu dabara. Na ce ba komai a karam kalla, ku je ku yi aiki, kuɗin nan naira miliyan misalin 200 ne. Ya ce abin da nake shaida muku malam, in dai kuɗin da suka fito ku raba biyu, ku ɗau miliyan 100 ku ban miliyan 100.
Shikenan.
Ya ce a je a aiki, na ba da dama.
Haza wa salam.
Suka yi shiru, sai wani sai ce malam yana da magana. Ya ce aka dawo sai aka ce da shi ai abin da za a yi, wato akwai kafin alƙalami.
To.
Ya ce bai gane ba. Ce a ai dole za ka ɗan ba da wani abu da za a ɗan fara yan shirye-shirye, a sa almajirai su fara addu'a su abu. Ya ce a ba komai malam, ai tun da kayan ku ne naku ne, kuma wani abun kun ma ce za a dawo da shi kun tabbatar, ku je ku yi, in dai kuɗi suka dawo to ku ɗauki rabi kawai ku bar mu rabi. Ya ce wallahi matsiyata tun da suka bar gurin da ban sake ganin su. Ya ce daga nan na gane cewa malamin bid'a sharri ne a cikin al'umma. Allah shiryar da su.
Amin.
Bokaye yayi wato sharri, yayi bid'a, yayi bokanci kuma duk at a time. Da haka wannan miji naki ya faɗa hannunsu, Allah shiryar da su, Allah shiryar da ke, ya shiryar da shi.
Amin.
Kuma ki dage kar ki bari mijinki halaka, ki dawo da shi kan sunna kawai, ya bi daidai, ya riƙe tauhidi, sai ga arzikin ku ya dawo insha Allah. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita AS ce, ma'ana genotype ɗinta AS ce, mijinta ma AS ne. To sai suka haifi yara guda biyu, dukansu sikila, ɗayan ma dai ya rasu. To sai ta ce gaskiya mijin ya sauwaƙe mata saboda kar ta ci gaba da zama suna samun sikila. To mijin ya ce a'a, gaskiya bai yadda ba. Shine suke so malam ya ba su shawara ya kamata su yi.
Shawara shine tunda kuna son juna, ke kina son su, shi ma yana son ki, ko da yake kin neme ya sauƙe miki ya ce a, sai ku daina haihuwa. Ku daina haihuwa, ku je ku yi yadda za ku dakatar da haihuwan tunda ta zo muku da matsala. Wannan ba laifi ba ne ba. Shikenan. In kin ga za ki iya jurewa ki zauna ba za ki haihu ba har abada.
Shikenan. Ko ba za ki iya ba, ki dage ba ki takardar ki kura. Wallahu alam, na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Kenan yana da muhimmanci gwajin nan da ake kafin a aure.
Kwarai kuwa, kullum malamai suna faɗa, ana ta maimaitawa. Yanzu duk inda aka ci gaba ma ba a ɗaura aure sai an yi wannan gwajin.
Tun a farkon neman ma.
Farkon nema, kana fara neman yarinya kawai, abin da ya fi maka alheri, da ka fara zance da yarinya, ke da kin fara zance, ya kawo gwaji.
Genotype.
Ya kawo genotype ɗinsa, menene kalan jininsa da ajin da jininsa yake, shikenan. In daidai ne ku ci gaba, in kuma duk iri ɗaya ne, kariya kariya ne, to sai ku rabu. Allah ya ba ku wani sana malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai mutum ne yake da fiƙar haƙori, ma'ana fiƙoƙinsa sun yi girma haka. To shine take tambaya wai zai iya zuwa a saita masa ya zama daidai da sauran haƙoransa?
Ba laifi idan halitta ce ta canja ta sashi muni, wani ya yi tudu wani ya yi ƙasa, a daidaita shi, wannan babu laifi. Abinda manzon Allah yake tsinuwa a kai shine almufallijatu lil husni, waɗanda suke zuwa su je su kankare haƙorinsu don su ƙara kyau, su yi wa kansu wuciriya. Amma wannan ya yi muni ne, wataƙila ma yana cutarwa, ba laifi a gyara shi nan ba.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta yana da ibada, duk ran da aka ce an fara azumin watan Ramadan ibada shi tana ninkuwa. To amma in dai aka ce za a yi azumi 30, to shi fa ba zai ba. Bai taɓa yi ba. Wai yana cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin azumi 30 ba. Shine wai hujjarsa, ko a ina ya ji?
Allah sarki.
Shine ya ce malam ta ce don Allah.
Ya samu Mijinki ya samu kuskure ne, a ki kira wani malamin addini da kuka sani yake kusa da ku, a yi masa waya ya masa sharhi. Mai gidanki ya samu matsala. Na'am, annabi bai taɓa yin azumi 30 ba sai sau ɗaya.
To ya taɓa kenan.
Ƙwarai kuwa, bai taɓa yi ba sai sau ɗaya, sai ki gaya masa. Ya yi sau ɗaya.
To, an gama.
Sannan kuma ba yana nuna wahala ba ne a yi azumi 30. Idan uzuri me yake kawo a yi azumi 30, an duba wata ba gan shi. Tunda ba gani ba, kuma shari'a ta ce ma ka ci abinci ne in ka gan shi. Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Haka hadisi ya zo cikin Bukhari sahih. Da haka mai gidanki ya samu mummunan fahimta ne, kuma yana kan haɗari, ki gaya masa a nemi malamin addini ya bashi fatawa ya gyara, kuma ya rama azumukan duk da ya sha, duk 30 ɗin da aka yi bai musu ya rama, saboda kar ya bari ya mutu ya je gurin Allah da wannan. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mutum ne yake da mata biyu da a haɗe suke a gida ɗaya, to sai rashin zaman lafiya ya sa ya raba musu gida. To wace hanya zai bi wajen haɗa kan 'ya'yansa? Malam ya ba su shawara.
Ba wahala. Na farko dai kamar ziyara, ya ɗauki waɗannan 'ya'yan ya kai su gidan wancan ko da ba ta so, ya haɗa su su ci abinci tare da 'ya'yan, ya rinka tafiya masallaci tare da su, ya sa direba ya rinka ɗaukan su a mota yana kai su makaranta tare, kai ya raba musu makaranta. Sannan bikin sallah a rinka ɗaukan waɗannan a kai su can, ko weekend ya ɗebo waɗannan yaran ya kai su su yi weekend a gidan waɗancan, waɗancan ma ya ɗauko su ya kai, ko da ko matan ba ma ya nemi shawarar matan ba, saboda makirai ne mata a irin wannan ɓangaren, ba su da kirki sam, sai wanda Allah ya kuɓutar. Kawai sai dai ta ga ana yi, ka ɗebe su wata ran duka 'ya'yan ka tafi da su, ka je ka sai musu nama, ka sai musu madara, yaro yana so a fita da shi a sai mai wani abu, ka sai musu abin sha'awa, ko kai su gidan wasan yara su haɗu su yi wasa, ko ku fita exercise da su, ku je wani fili ka sai musu bal ka raba musu su ta yi ko ku ta yi tare. Za ka ga kan 'ya'yanka sun haɗu kuma ba za su rabu, ko da iyayensu suna faɗa to ba za su rabu ba. In kun kula da wannan zai taimaka insha Allah. Na'am malam, da kuma addu'a Allah ya haɗa muku kansu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ana bin ta azumi wancan Ramadan ɗin har guda 8, to sai ta samu ciki ta fara laulayi, to dai ba ta iya jure yunwa ko kaɗan. Ta haihu ta yi 40, ta fara azumin ta yi guda 2, ta ga ba za ta iya ba. To har dai wani azumin ya zo. Da yawansu dai suna yawan rubuto irin wannan tambayar, Sai ga mace ta yi ciki ta ce ba za ta iya azumi ba, kuma ta haihu shayarwa ma ta ce ba za ta iya azumi ba. To shine take tambaya, da ta fara ciyarwa ma dai ta ce dai to bari ta yi tambaya.
Wasu gaskiya akwai shagwaba. Akwai shagwaba. Idan mutum bai zai iya jera azumi uku a tare ko huɗu ko biyar ba, sai ya yi guda ɗaya ya huta, bayan kwana 2 ya ƙara. Wa an tasumu khairul lakum, ku yi azumi shi fa alheri a gare ku. Wanda take da ciki tana da uzuri ba za ta yi azumi ba, wanda take shayarwa tana da uzuri ba za ta yi azumi ba. To sai su bari in sun yaye.
A shekaru kuma.
Eh?
Sun zaga wasu
Ba suna planning ba.
Ai wasu ba sa yi.
Eh, sai ta yi ai don ta rama azumin ta, ai ba laifi ba ne.
Okay. Sai a ɗan jira dai.
Kuma cikin ai ba kowane ciki ne yake hana azumi ba, dan ciki yana wata ɗaya wata biyu sai ya hana azumi takwas akan azumi takwas ko azumi kaza. Da haka azumin za ku rama shine abin da ya fi dacewa. Don haka ki daidaita yadda za ki daidaita ki rama azumi. Ki guda ɗaya ki huta. Ki guda ɗaya ki huta. Tunda ba wani ciwo ba ne da ke. Yawwa. Ki guda ɗaya sai ki huta. Idan matsalar yaro ne wataƙila saboda yana sha ba za a yi azumi ba, kai ya cutu, to ba sai a sai mai madara ba.
Mai tsotsa.
Dirka masa madara, eh, a sai masa madara.
So dai ciki da shayarwa ba uzuri ba ne na a yi ciyarwa.
A'a, yau shi ne ai abin da suke so kawai da zarar suna ciki kawai su ciyar.
Su ciyar.
Da zarar suna Su ciyar.
Shayarwa?
Kenan sai mace mace ta wayi gari gaba ɗaya rayuwar ta daina azumi.
Ƙwarai kuma musamman masu konika ko ko
Yes. Kawai ita ba za ta yi azumi ba. To wannan fatawar ne ba za mu ba da ita ba gaskiya. Kuma mai rauni ce waɗanda suke ba ku wannan fatawar, akwai rauni gaskiya na malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta baya yin sallah, wai in ta masa magana sai ya ce wai ai kwastoma sai da bashi.
Ban gane ba kai.
Baya yin sallah. Sai ya ƙi yin sallah. In ta masa magana bai sai ya ce mata ai wai kwastoma sai da bashi. So har ƙarar shi ta taɓa kaiwa ya ɗan canza, amma daga baya ɗaya daga baya ya ci gaba.
Wannan ai ridda ne wannan kalma.
Astaghfirullah. Sai malam ya yi masa
Allah ba a masa izgilanci akan haka. Allah ya ce kai sallah. Annabi ya ce kai sallah. Kuma annabi ya ba da dokoki da ka'ida da a barin sallah. To waye kwastoma?
Bai san masa.
Inna lillahi. Yanzu mallan rashin hankalin mutane ya kai mutum ya gaya wa Allah wannan magana.
Da gaske ta tambaya, na san ta turo tambaya.
Kwastoma sai da bashi.
Na ce me?
Ma'ana da inda ake mu'amalar kwastoma sai da bashi.
Ta ce eh, haka Eh, sai da bashi.
Ma'ana shi ne kwastoman Allah kenan.
Eh.
Kaga da yake bai da hankali, shi ya gani yake mu'amalarsa Ubangiji kamar mu'amalar kwastoma ne da mai ɗan kasuwa.
Da ɗan kasuwa.
Kenan Allah yana da buƙata wajensa. Ta gaya masa ya je ya tuba, wannan fa kalmar ridda ce fa.
Ta.
In aka fasa bakinta aka yi bayani wallahi zai iya ridda. Akwai haɗari.
Bai da addini sosai ma.
Allah shirya da shi.
Amin.
Mijinki yana cikin haɗari, ki ci gaba da mai wa'azi, a haɗa shi da malamai su masa bayani, aka fa masa hujja. Kuma ki gaya mai kai ya sake faɗin wannan kalmar in yana so ya gama da duniya lafiya. Ni da ka faɗa shi na ɗauka ba haka ba ne gaskiya.
Wallahi haka ne. Ba suka faɗa ni ma sai na ƙara tambayar ta.
To wai Allah yake gaya wa haka?
Eh. Hankalin shi a kwance.
Ta mutane ba su san mutunci wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kuma ya faɗi wani uzuri? Wato kamar ɗan kasuwa ne ya zo yana kasuwanci, ba zai taɓa yiwa ya kasuwanci da kwastoma ba da bashi.
Sai da bashi.
Kenan shi ma Allah ya haƙuri kawai. To shi ya yarda Allah yana bin sa bashin sallolin kenan.
Ƙwarai kuwa.
Yaushe kuma zai biya?
Shi ne.
A jahannama kenan.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya shirya. Mu je malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ne ya sake ta saki ɗaya. To tana cikin idda wai sai kira abokinsa yake ce mata ya masa shaida ya mai da ita. To so saboda shi ya kira ta, ta yi blocking ɗin mijin kenan. So daga baya dai sai abokin sai yake cewa abokin ma ya fasa da sauransu. To shine take tambaya ya matsayin auren yake.
To na farko dai duk mutumin da ya sake mace yake so ya mai da ita, to sai fa ya gaya mata. Ya Gaya mata ita. Idan bai gaya mata bai samu waliyinsa ko wakilinsa amintacce ya gaya masa, ya gaya mata. Dan ya je ya gaya abokinsa, abokinsa ya aura?
Blocking ɗinsa ta yi shi mijin.
Duk da haka in ta yi blocking ɗinsa a karan kallawo, ya tashi ‘yar uwarsa ko babansa ko ɗan uwansa ko shi da kansa ya je gidansu ya ce ke na me da ke. Idan ba a garin take ba, ya buga wa wani waya ya ce wani ka je gidansu, wani ka gaya wa iyayenta a kira ta a ce mata ni mijinta na mai da ita. Ha, ai shirme ne, ai ga wanda kake aura nai ka je ga abokinka ka ce ka mai da ita. To ai ita da take ba ni sunan shi, ita da take kake aurenta nan baka gaya mata ba. To wannan kuskure ne, ya kamata mutane su gyara. To kuma ai matsalar ta warware, matsalar ta warware tunda ya ce ya fasa. Shikenan. Da aka bai mai baki mai do ba ke ba matarsa ba ne. Ki ta addu'a Allah sa ki gama idda ya shiga layin zawarawa kawai. Mu je malam.
To amma malam zaka ga wasu sun mai da mace ko sun ma sadu da ita sai su ce sun fasa, wai su ba su yadda ba.
A'a, wannan kuma shikenci ne, ai mun sha yin bayani akai. Malamai ma sun faɗa ai in dai mutum ya saki mace ko bai ma ce ya mai da ita ba, in ya kwanta da ita ya dawo da ita kawai. Shikenan kawai. Da haka ita a matsayin me matarsa ce. Na malam.
Allah ya saka da alkhairan. Take cewa mijinta baya so ta ringa sa mayafi kuma tana kiyayewa saboda ta san doka Allah ne. To amma sai ta ga hoton budurwa ko ta hoton budurwarsa da ya ɗauka ya ɗaɗɗauke ta a motar shi, ya ɗauke ta a mota ma ya yi mata hoto. Sai take tambayar shi a haka, sai yake cewa wai yarinya ita take son shi, har ya ɗauke ta ma ya kai ta wani gari.
Shi ya tuƙa ta ya kai ta?
Shi ya tuƙa. Suna hira har aka je wani waje. Shine take tambaya hakan ya halatta a dinga ɗaukan mata a mota ana fita da su ana hira da su har a yi tafiya?
Ina bai halatta ba. Haram ne. Sannan mata ku gane wani abu. Kar ki sa mayafi in za ki fita ne, amma a cikin gida kina tare da mijin ki sa mayafi, ko ma kar ki sa mayafin gaba ɗaya. Idan ya ce baya so ki sa mayafi ne idan za ki fita, wannan yana da hujja, yana da dalili. Ki saka hijabi ki rufe jikinki. Mayafin ma idan ya lulluɓe jiki gaba ɗaya bai da bambanci da hijabi. Abu na biyu kuma ga cikin gan shi da wata mace yana hira har ma ya ɗauke ta a mota ya kai ta. Haram ya aikata. Haram ya aikata. Ya aikata laifi saboda bai halatta ya halwa da ita ya keɓance da ita har ya tuƙa ta a mota ya kai ta wani gari su tafi daga shi sai ita ya ɗauki hotonta ya ma rena ki iyari ne. Amma dai ki lallaba shi, ki lallaba aurenki, a yi masa bayani abin da ya aikata haramun ne kuma ya kiyaye. Na.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa sun kasance a wata unguwa wanda akwai yawan 'yan bid'a a ciki sosai, kusan har kusan bauta musu ake yi, ana kusan da yi musu sujada. To shine yake cewa duk lokacin da aka yi mutuwa su ne suke yin sallar jana'iza a unguwar su waɗannan shugabannin 'yan bid'a. Shine yake tambaya me hukuncin wannan bin sallar da suke.
Na farko dai duk ɗan bid'an da yake bid'a hatta kai ga ana mai bauta, in masallaci 100 yake ka daina bin sallah, bai halatta bai sallah ba. Kuma ba ku da uzuri, ba wani mutum da yake da uzuri zai zauna irin wannan unguwar yan bid'a, kasur gumammun yan bid'a, malaman bid'a, hatta kai ga kai da kanka fa da kace kamar ana musu bauta, ka je ka bi sallah bai halatta ba. Dan in sun yi sallah ma ai ba ta karɓu ba, to ya za ka bi shi? Na ɗaya kenan. Na biyu, ka rubuta wasiya cewa in na mutu kar a bari wani ya mun sallah, ga wanda nake so ya mun sallah. Ya halatta kafin mutum ya mutu, yanzu ma lafiyar ka kalau a wasiyar ka rubuta kawai kama sanar, inda Allah zai sa tsautsayi haɗari ko ciwo ya kashe ni a dare ɗaya, to kada wane ya mun sallah, wane nake so ya mun sallah. Kuma tunda an san ga aƙidar kama, ai bai kamata mutum ma ya mutu a bari yana Ahlus sunna a bari dan bid'a mai sallah ba, ko bai yi wasiya ba. Wannan yana daga cikin zaluncin da mutane suke yi.
Yaro matashi ko mutum ya tashi a unguwa yana rayuwa akan sunna, yana mu'amala da malaman sunna, yana kan tauhidi, kawai sai ya zo ya mutu. Kawai ya dangi ya zai ɗauko wani kasurgumin malamin ɗan bid'a da dogon carbinsa, kawai sai ya wuce gawarsa gaba, wai na mai sallah. Wala kun zalunci dan uwanku. Ha, yaya mutumin da baya bin sa sallah lokacin yana raye, bai yadda da fatawarsa ba lokacin yana raye, bai yadda da addininsa ba yana raye, kawai kawai ya mutu ku zo ku ɗauko wannan mutumin ku sa mai sallah? Shi ba a wajensa wannan mutumin in yi sallah ma ba ta yi ba. Da haka dan Allah dangi da ƴan uwa da iyaye ku daina wannan zaluncin. Idan ɗan ku Ahlus sunna ne ya mutu, to ku nemo masa malami Ahlus sunna ya masa sallah. Idan ƴar ku Ahlus sunna ce ta rasu, to ku nemo mata malami Ahlus sunna ya mata sallah. Shi ɗan bid'an da yake unguwar, yake shirkarsa, yake bid'arsa, yake duk abin da yake, ai ya san wannan mamacin baya bin sallah kuma baya tare da shi. To ya ma zai zo ya sa jiki ya ce zai zo ya wannan sallah? Zalunci ne kuma cuta ne. Da haka ya mutum zai magance wannan matsalar? Ka rubuta wasiya kuma ka rinka bayani. Sannan ku yi ƙoƙari lalle ku ƙirƙiri masallacin sunna a unguwarku. Lalle ne ku ƙoƙari ku samar da masallacin sunna duk inda Ahlus sunna suke zaune, mutum ɗaya biyu in bid'a suka mamaye suka buɗe masallaci suna bid'a, ko kuma ku nemi naku na sunna ku yi, za ku samu waɗanda za su bi ku ko a ƙofar gidan wani ne kuwa. Saboda muna da yanci a duk inda muke, ba za a danne mu a zo kawai wani ƙazami mai shirka mai bid'a ya zo wuce yana sallah, kuma dole muna unguwa mu yi ta bin sallah ba. A'a, ku nemi fili ku saya, a'a ku nemi makaranta, a'a ku nemi ƙofar gidan wani, a'a ku nemi falon wani, ku ta sallah. In Allah ya hore muku ku yi masallacin ku. Kuma babu wata dokar da ta isa ta hana ku, babu dokar. Yawwa, dan akwai waɗanda ake cutar su, kuna zaune kuna 'yan Najeriya, kuna da 'yancin ku, freedom of religion ɗinku, Kirista ma yana zuwa yi abu nan, sai ka zo kai masallaci kawai wani mutum banza ya zo ce wai ba za ka yi sallah ba, wai ba za ka yi ibada gurin akan me? Kuma akwai wata doka da ta ce dole sai ka bi ɗan bid'a sallah ko sai ka bi mushriki sallah. Su kirkiri rigima da gangan su tauye maka hakkinka, kana matsayin me? Kana matsayin ɗan ƙasa ko musulmi. Da haka kar ka yadda, kar ku aminta. Yawa, su daina yin bid'a, su daina wa annabi kishiya. Akwai bambanci sosai tsakanin bid'a da sunna. Allah ya daidaita mu kuma Allah ya ɗora mu akan daidai, ya ba mu ikon biyayya ga annabi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa malam ya taimaka ya bata addu'ar da za ta dinga yi, mijinta ne zai ƙara aure kuma tana da matuƙar kishi sosai, ko tunawa ta yi zai ƙara aure sai ta ji kamar ta mutu.
To na farko da yake sani Allah ne ya bashi izini ya ƙara aure. Lokacin da kike faɗan kare ya ƙara aure, ki sani kina faɗa ne da ayar Allah. Fanki hu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. Allah ne ya ce a ƙara aure. Dokar Allah ne ƙara aure. Da aka ji da ke zaki mutu saboda mijinki zai ƙara aure, wannan ke ta shafa. Wani abu kika je kika taro kanki wanda baki da hujja baki da dalili. To ki ma daina yi. Ke kin isa ki ce ke kaɗai za ki rayu a ƙarƙashin sa, sauran matan ya za da su? Kuma baki ma gwada shi ga azzalimi ne ko mai adalci ba. Ni wallahi mamakin da nake ku. Wai mutum wai ta auri, wai mace wai ta auri mutum wai ta ce wai ba zai ƙara aure ba. Ni mamakin wannan abin nake wallahi. Abin mamaki ai malam. Ya mutum yana da yancin sa za a hana shi? Bawanki ne? Shi bawanki ne? Ya abin da Allah ya bashi dama kuma ma umarni ya bashi ya ce yayi, ki ce ba zai yi ba. Kuma ka zauna da mace ɗaya ce ta azabtar da kai malam. Wulaƙanci wallahi, wasu matan ba su da kirki, saboda ta san ita kaɗai ne ta ja ka a ƙasa sai lokacin da ta ga dama ta maka abinci, ta lokacin da waye. Ai ita mace malam wuka ce, wata ke watsa wata. Ai ba sa son wannan karatun, na san a nan ba kwa tare da ni, amma ba ku yi son kwana nan faɗi gaskiya ba ai. Haka duk matar da za ta zo wai ta rantsa mijinta wai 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 baka isa ka ƙara aure ba, kin ma rena shi ne wallahi, kin ma rena shi ne. Da haka baki da yancin ki hana mijinki ya ƙara aure. Kuma irin wannan fa sai ga a gidansu ba suna fa da yawa.
Ba lallai.
Kuma kai mamaki kuma tana da ƙanne ɗan mata ba su yi aure ba, Tana da yayye ba su yi aure ba. To wai wa zai aure matan nan? Wanda manzo Allah ya ce a ƙarshen zamani za a samu mutum ɗaya da mata 50 ƙarƙashinsa, tsakanin matan ‘ya'yan ƙannansa, ‘ya'yan yayyensa da nasa matan da waye da ‘ya'yansa da sauransu. Saboda haka wannan abin da kika ɗora wa kanki na cewa wai zaki mutu, ji kike kamar zaki mutu saboda mijinki zai ƙara aure. A ina, sai kin je aljanna ma zaki ga tarin mata ai. Ƙwarai kuwa, inda an haɗa aljanna zaki gan su rututu. Matan mutum aljanna mutum guda 70 da wani abu. Ya zaki yi? To wai yanzu wannan wace addu'a za a bata?
Wallahi dai gaskiya.
Wai yanzu wai ne yanzu wai ina zuwa je.
Tausaya mata malam. Tausaya mata.
A'a.
Ba ta addu'a.
Okay, yanzu addu'a zan bata kar yayi aure?
A'a, wai ta samu sauƙi dai.
A'a, to wannan kam ta
Saboda zafin kishin da yake damunta.
To ta karanta fanki ma ɗabala kun mina nisai. Ba san kirki ne ba ba. Sai ta karanta fanki ma ɗabala kun mina nisai masu na wasu ba sabar ba. Ki mai da ita wurin ki kawai. Allah zai baki nasara. Na sani kina son mijinki, na sani kina ƙaunar mijinki, amma duk son mijinki da ƙaunarsa da ke yi, in ya ci karo da abin da Allah ya ce, ai sai ki ba wa kanki haƙuri. Ki yi haƙuri, ki tawakkali ga Allah, ki ta roƙon Allah ya sa ya auro miki wacce za ku zauna lafiya da ita. Kuma ki yi wata karatun Qur'ani, Allah ya huce zuciyarki. Na malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana da saurayin da take so, sai iyayenta suka ce ba shi suke so ba. Ta haƙura ta auri wanda iyayen nata suke so, ta aure shi, ta ce ba ta samun kula da gare shi. Haka take jurewa saboda dai iyayenta sai farin ciki, baya son kyautata mata, ba tsafta, ba kuɗin lalle, ba kuɗin kitso. Kuma ta ce mutum ne mai rufin asiri amma bai san darajar aure ba. Ta ce ko da ta yi ciki ma ba ruwan shi, duk abin da take so ba ta samu. So dai wai ta ji ta tsane shi, in tana cikin damuwa wai sai ta kira tsohon saurayinta.
Ka ji ko?
Eh, sai ta kira tsohon saurayinta ya sa ta farin ciki. Idan abu take nema ma dai shi ne zai mata.
Har abubuwa yake kawo kenan tsohon saurayi.
Ƙwarai kuwa, da su ‘yan kuɗi ya tura mata. Shi ne take tambaya wai malam ya ba ta shawara.
Wace shawara ku zan baki wadda illa ke ƙoƙari ki kashe auren? Ƙwarai kuwa, injiniya. To me yanzu wannan me zaka ce mata? Na farko dai ba ta son mutumin nan. Haka ne? Abu na biyu, duk wani laifi ta lafka masa. Ka lissafa abin da ta faɗa fa. Ba kuɗin kitso, ba ci, ba sha, ba lura, bai san darajar aure ba, in ba lafiya ba kula. Duk ta gama rugurguje shi gaba ɗaya. Sannan kuma ta nemi wani, tana da wani mijin a waje, tana da wani saurayin a waje. Yanzu injiniya, da wannan zaman saban Allah ba gwanda a kashe auren ba?
Gaskiya.
A kashe auren, ta je ta auri wanda take so, shikenan. Ni tsakani da Allah ni bana iya bada wata fatawa akan irin wannan abu, saboda me? Duk abin da za ka gaya musu bai zai yi ba. Abu ne na zuciya, ba ta son sa. Kuma mun sha gaya wa iyaye, ku daina aurar da 'ya'yanku ga waɗanda ba sa so. Ita mace shu'umar aba ce, matuƙar aka haɗa ta da wanda ba ta so, wallahi ba zai ji daɗin rayuwa da ita ba. Kuma yanzu wannan fa laifukan ba mamaki ƙirƙirar masa aka yi.
Gaskiya.
Wallahi ba mamaki ƙirƙirar masa aka yi. Wataƙila kuma ɗin an ci rashin sa'a haka yake. To yawanci iyaye su nuna su wato maslahar su, su amfanin su suke dubawa kawai, su danna yarinya su sa wani ya je aure ta, ta gana mata azaba. To gashi nan kun sa ta aure shi, ta je kuma tana alaka da wani. Kuma yanzu haka ba injiniya, akwai ma abin da bata gaya maka ba. Kwarai kuwa, tun da ka ji cewa in tana cikin damuwa shi take kira sa mata farin ciki, kuma ta faɗa maka cewa shi wannan tsohon saurayin shi yake turo mata kuɗin kashewa da bukatu, to akwai wani labarin kuma da bata faɗa maka shi ba. Me amfanin barin wannan auren? Ta kashe auren kawai, iyayen su yi haƙuri, su kuma iyayen su raba auren nan kawai. Me amfanin ku takura wa ƴar ku ce wai dole sai ta wannan auren, tana saban Allah kuma a ciki? Kuma shi mijin me amfani ya dage ya zauna da wannan yarinya da ba ta son sa? Wallahi malam, na sha karatu, ai na sha faɗa a karatu, ina maimaitawa. Wai ni Allah ka yafe mana. Me amfanin mutum ya zauna da mutumin da ya ce baya son sa? Dan matar da ta kuskure ta buɗe baki ta ce ba ta son ka, in dai kai ɗan namiji ne, ɗan namiji ne halattacce wanda ba ta son ka, sallame ta.
Shikenan.
Me amfanin zama da ita? Mutum ya buɗe baki ya ce ya tsane ka, baya son ka, baya. Yanzu ka duba wata mata ana bacci take ba ta take ba so take ya mutu.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi wasu mazan mamaki suke bani abin da suke yi. Kurakurai. Sai dai kuma ba a san larurar su ba. Allah ya sauke, Allah ya sauke. Da haka shawara ta, ki nemi ya sauke miki, iyayenki kuma ki ba su haƙuri. Sai su je su yi ta haƙuri su ma Allah ya sani na amana.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa menene hukuncin sanya sarƙa ko zobe na ƙafa, ya halatta ko bai halatta ba?
Shi asali wannan sarƙoƙi, sarƙar zobe, sarƙar ƙafa kwalliya ce Na mata.
na mata.
Zobe a ƙafa ko a hannu ko na sauransu shine khalkhal da mata suke sa. To amma yanzu al'amura sun canja, an wayi gari mutanen banza sun ɗauke wannan abu.
To.
Yanzu 'yan lesbian suke wannan abu, 'yan maɗigo suke, 'yan maɗigo suke saka sarƙa a ƙafarsu, 'yan maɗigo suke saka zobe a ƙafarsu. Wannan sanannen abu ne.
Su sa su fita.
Eh?
Su sa su fita.
Su sa su fita.
Su bayyana.
Su bayyana. To malamai Allah musu rahama irin su Imam Nawawi da sauransu suna magana cewa wata ɗabi'a da wasu mutanen banza suka shahara da ita, to bai kamata musulmi ya zo yana irin wannan ɗabi'ar ba. Ɗabi'ar da aka santa mutanen banza ne suke yi, to ya daina, tunda mubah ne yayi, halal ne yayi. To amma wasu sun ɗauke dan kada a munanta maka zato, wataƙila kuma ki jefa kanki cikin wannan urza ɗin, wasu zo su neme ki da wannan lalata ɗin. Sannan yanzu in yarinya ce budurwa, wa zai ganta ya aure ta? Ba za ta aure ba, sai ce ai yar maɗigo ce. Dan haka a matakin farko ado ne na mata da kowa na yi, amma yanzu tunda fitina ta riga ta shiga, yan maɗigo ne suke yi, to sai ki haƙura, kar ki saka, ki je ki wata kwalliyar wanda ba wannan ba. Yanzu kamar kitso ne ai, za ga wasu mutane suna cewa bari su yi kitso, bari su yi kitso, ai sun ji an ce annabi yana kitso. Na farko dai gashin su ba na annabi ba iri ɗaya ba ne, kuma kitson da suke yi da na annabi ba iri ɗaya ba ne. Amma yanzu kitso ya waye, kitso akan namiji ya an yi waye gari wasu mutane ne waɗanda suke me mutanen banza ne ko kafirai suke wannan abin. To kuma yanzu duk yaron da zama ka gan shi yana yawo da kitso a kansa, ko dai arne ne ko wani mutumin banza ko ɗan shaye-shaye. To sai kuma wani ya zo ya ce bari ya ɗaura ma kitso, sai ya shiga ma masallaci ya kirƙa masa sallah, ya zagan shi. Ai kai ma ka ce bai ba. Me yasa mutanen banza sun yi dominating wannan ɗabi'ar? Saboda haka gudunsa shi yafi. Ba wani mutumin kirki da zai zo ya kitsa kansa yanzu a cikin yaranmu na waye ce wai koyi da annabi yake.
Musamman al'adar Hausa Fulani.
Ƙwarai kuwa, mu ba ma yi. Allah ya mana afuwa. Da aka ke nisanci wannan abun shine yafi. Duk da wasu kuma suna ganin cewa ado ne na mata sauransu. Allah ya gane
Mace a gidanta da mijinta.
Eh to idan mijinta yana sha'awa yana so a cikin gidanta ne ba ko ina za ta iya sa mana, ba haramun ba ne ta saka. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mai gidanta ne zai je aikin hajji kuma bai ajiye musu guzuri ba. Haka ya tafi bai bata komai ba, ta riƙe a hannu. Shine take so malam yi bayani akan masu yin hakan. Hakan daidai ne ko?
Muna yi yawanci idan mun zo karatu muna bayani cewa kuma daga cikin sharadin aikin hajji ma ai akwai azzaduwar rahila, guzuri. Guzurin nan wanda zaka riƙe a hannunka da kuma wanda zaka bari a gida. Mijinki ya yi kuskure duk da ya taɓa aikin hajji ne, ai aikin hajjin ma bai zama ma dole ma a kansa ba in bai da abin da zai bar wa iyalansa. Allah ya mana afuwa.
Allah ya saka da wannan take cewa mijinta bayan sun yi aure sai aka gane yana da matsalar haihuwa kuma baya ƙoƙarin neman magani, da ƙyar ya bari ma aka je wajen likita. To ita kuma ta ce gaskiya tana jin tsoron rashin haihuwa. So shine take so malam ya ba su shawara.
Shawara a matsanta masa ya nemi magani tun da larura za ta iya warkewa, ya dawo yana haihuwa tun da kina son haihuwa. Idan ya ƙi neman magani ya fi zaɓen zama a haka, sai ki ce to ki gaskiya kina son ki samu zuri'a da za su yi miki addu'a, ba za ki zauna a haka ba ki da 'ya'ya ba. In zai gyara ya gyara, in zai gyara ba ya sauwaƙe miki. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa dan Allah malam ya ja hankali akan maza masu tafiya su bar matansu. Ta ce suna tare da mijinta sai ya ƙara aure, suna garin Jos, shi kuma ya tafi Port Harcourt shi da waccan matar wajen tsawon wata 5.
So ta damu, kuma ta ce ita tana da ƙarfin sha'awa amma shi bai damu ba, ba ruwan shi. Sai ya ce mata wai me ta rasa bayan akwai abinci.
To, wallahi wannan yana daga cikin rashin adalci da wasu mazan suke wa iyalansu. Ka auri mace kai ka san ɗabi'arta da yadda Allah ya yi ta. Sannan ka zo kai aure ka koma wani gari kawai kai abandonin ɗinta, ko da kana turo cefane da abincin da za a ci, ai akwai abin da ba cefane ba ne, ba ci ba ne, ba sha ba ne. Kuma matarka tana da hakki ta nemi hakkin ta a kanka. Hajiya, abin da zaki kawai maganin wannan matsalar shine idan kin ga kin matsu kawai ki buga mota sai dai ya ganki a Fatakwal ɗin. Ki buga masa waya ki ce to gani a tasha ka zo ka ɗauke ni. Ina zan kai ki ce kai ni hotel ko kai ni gidanka. Kurin ki ce na kawo maka ziyara ne. Idan kika yi masa haka sau ɗaya sau biyu zai rinƙa zuwa yana duba ku. Kuma ku zauna ku yarjejeniya da shi iya wata nawa zai tafi ya barki za ki iya jurewa. Ki ce duk abin da ya wuce wata kaza gaskiya ba zan iya ba. Ko ka zo ko ni kuma in je shikenan. Saboda kar mu baki a cikin wannan yanayi ki je ki fada cikin sabon Allah da fasikanci, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan wata baiwa Allah ce, blind chef ce, tana harkar abinci amma makauniya ce. So ta bugo ta ce don Allah malam ya ja hankali akan mata, akan masu lalura ta musamman, musamman rashin gani. Mace sai ta kai 50 amma ta rasa miji. Ta ce don Allah malam ya ja hankali ya yi magana akai.
To, wallahi wannan ni ina ganin kamar masu wa'azi take wa nasiha mu kanmu da muke yin karatun.
Suna da yawa.
Idan ka lura malam, yawanci duk masu buƙata ta musamman ba a auren su. Ko dai duk macen da ta zama gurguwa za ga ta daɗe dukkanta ba za ta aure ba, kawai laifinta ta zama gurguwa ba ta da ƙafa. Ko ɗingisawa mace take za ga ta daɗe ba aure ta ba. Al'ummar ne sun ginu akan wato physical, what do you call it, physical design, ko wani abin da suka gani a zahiri shine kawai da su akan harkar aure. Ba tunanin taimako a cikin aure, ba tunanin bin sunna annabi a cikin aure, ba tunanin zan auri wannan tana da kyakkyawan ɗabi'a ko da tana da rauni a halitta. To ballantana mace makauniya, wallahi yawanci za ga yarinya budurwa makahuwa, komai kyanta inda makahuwa ne, wallahi sai ta shekara 50 ba ta yi aure ba. Ni ina ganin gaskiya hukumomi, to hukumomin ne in ka musu magana sai su ce su ba addini suke ba. Mai ta jefa musu ƙuri'a, amma in abu ne addini ya zo ba za su taimaka ba akai. Wallahi da hukumomi na jihohi ya kamata su yi dokoki, su sanya za su taimaka wannan. Yanzu haka a garin nan a nan Kano, wallahi ba za ka iya irga adadin yara 'yan mata budurwa budurwa budurwa, mace ta zama budurwa katuwa amma ba mijin aure. Mai ka san laifinta? Ta makance. Dan uwanta makaho kuma bai da hali, shi ma bara yake. Za ka ga yarinya makauniya mai ilimi, mai basira, ko gurguwa ko masu dai buƙata ta musamman. Da haka wannan yarinyar da ta maka magana malam ba haka ta kirkira ba, gaskiya ne, ɗabi'ar mu ne, al'adar mu ne mu a nan. Duk wata mace mai buƙata ta musamman ba a aurenta da wuri. Haka shi ma dama mai buƙata na musamman namiji wanda yake gurgu ko makaho ko mai larura ya isa je neman aure ma haka kawai. Yawanci dai a musu auren dangi. Waye ma yake bincika mahalin da irin wannan suke ciki? Yanzu akwai wani wanda ya tunani ya ce yara 'yan mata makafi ya matsayin su? Su ba su buƙatar aure? Suna da shi. Haka da baƙin ciki da damuwa wallahi malam mace za ta fita daga hayyacinta. In banda Allah da ya halicce su ma shi ya san ya suke rayuwa. Za mu ci gaba da wa'azi insha Allah, kin faɗakar da mu kuma wannan zaburi ne kike mana. Allah ya baki yadda zaki yi, Allah kuma ya taimake ki. Namu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana yarinya shekara kamar 8 a lokacin, to akwai wata mata mai zaman kanta da take yawan aikenta. Abin yana ɓata mata rai, ba za ta iya cewa dai ba za ta je ba. To wata rana ta aike ta bai sai ta ɗaga hannu ta ce Allah ka sa matar nan ta mutu na huta. Ta ce ciwo ba a daɗe ba sai ya kama matar, a ɗan lokaci ta mutu. Ita kuma bata kawo komai a ranta ba sai yanzu, da saboda lokacin ba wani hankali ne da ita ba, sai yanzu da ta yi aure ta haihu shine abin yake damanta, shine take tambaya menene hukuncinta, tana da wani haƙƙi ne?
Ba ki da wani haƙƙi a kanki, wataƙila kuma yana nuna walittakanki, kin yi addu'a Allah yana karɓa. Abu na biyu kuma, me yasa za a ce ba haƙƙi a kanta? Ai babu da tabbacin cewa dalilin addu'a ta ce ta mutu. Ba mamaki da ce aka samu daman za ta mutum kuma ta yi addu'a. Ko komai a kanki. Sai dai a mata addu'a Allah ya fi mata, tunda ta mutu tana neman maza, tana neman zaman banza. Na malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake magana yake cewa dan Allah malam ya ja hankali akan wai NYSC orientation camps. Ya ce musamman a arewacin ƙasar nan, ya ce ya shiga gaskiya ya ga abubuwan da ake shi ga nauni ba jiyau ba. Ya ce dan Allah malam ya ja hankali, kuma yana ba da shawara a yi wa Council of Ulama dai da sauransu a tsaya a duba lamarin, kai ya zamanto ana lalata tarbiyyar yara a can.
To, wallahi gaskiya ne abin da ɗan uwa ya faɗa. Wannan muna suna cikin irin 'yan boko da muke da su masu bibiyan abubuwa, wato gaskiyarsa. Kuma in Allah ya so da za mu yi iya ƙoƙari mu isar da wannan saƙo zuwa ga shugabanni da kuma malamai da ƙungiyoyi na addini da kuma ita kanta gwamnati ɗin, insha Allah, ta hanyar da ta dace. Wato a ƙasar nan ne malam ba a mana adalci mu musulmi. Ba a mana adalci, ba a mana adalci da yawa a cikin abubuwa. Yanzu kaga ba ni sunan shi, what do you call it, harkar NYSC ɗin nan. Ya kamata a matsayin mu na mu musulmi a Najeriya, ai muna da yawa, muna da majority da ya kamata a considering ɗin al'adunmu, a considering ɗin addininmu, a considering ɗin zamantakewarmu a cikin duk tsarin da za a kawo. Amma wa ya jawo mana? Sanatocin da muke da shi da 'yan majalisun da muke da shi, abin da ya ishin da ya kamata su rinka kawo a majalisa ana tattaunawa kenan a neman mana 'yanci. Da aka kai bayan an yi wa malamai magana, to sai ku gaya wa masu jefa ƙuri'a da sanatoci da 'yan majalisunmu. Ya kamata su yi wa gwamnati magana a fitar mana tsari da za a yi favoring ɗin 'yan uwanmu mata musulmi a NYSC. Ko wajen uniform ɗin da suke sawa, yanzu matar aure ta je tana NYSC, ya kamata a sa ta sa gajeren wando? Yanzu yarinya budurwa, mu muna musulmi mu a nan, ya kamata yanzu a ce wai dan ta je NYSC ta sa gajeren wando ko ta sa wannan t-shirt ɗin, daga ita sai wannan t-shirt ɗin ta fito tana fareti, balagaggiyar yarinya a sa ta a layi, namiji gaba namiji baya. Muna zaune a ƙasa muna da 'yan boko, amma bokon bai mana amfani ba. Muna da 'yan majalisa, muna da sanatoci, amma wasu ƙwaƙwalansu a toshe suke su gano abin da za su iya kawowa tunani da za su kuɓutar da ƙasƙanci ma addininmu da rayuwarmu. Yanzu akwai wanda zai da zai aminta matarsa ta aure dan ta je ta yi digiri za ta je wannan NYSC din a je ana mata wannan wulaƙancin? Akwai abin da malamai za su iya bayani, mu yi bayani a ci a faɗakar da mutane a ji, ku ji zafi ku ce Allah isa. Akwai abin da kuma 'yan siyasan da muke jefa musu ƙuri'a, sanatocin da muke dangwala musu, ya kamata su taimaka mana, ko in ce wajibi ne su yi mana wannan abu. Da haka package yaranmu ya kamata ku yi rubutu, da lauyoyinmu ku yi rubutu, da wayayyunmu intellectuals ɗinmu a haɗu mu yi rubutu, menene ake mana a tsarin NYSC a Najeriya wanda ya ci karo da al'adunmu da addininmu. Mu haɗa wannan packet ɗin mu miƙa majalisa mu ce a zauna lalle sai an fitar mana da hakkinmu. Mu ga kuma wanda zai hana ya ce ba za a yi ba. To ba mu yi ba, sai mu zauna a gefe muna ta abuna. Su waɗancan waɗanda ba mu ba, tsare-tsaren da suke so a yi favorin ɗin su rubutu suke su je su matsanta musu a yi. Amma tabbas akwai ciwo, akwai ciwo wasu abubuwan da ake. Haka idan an zo recruitment na soja, recruitment na ɗan sanda, ko a sa wa yara gudu da azumi Ramadana, Ko a sa wa yara jarrabawa da azumi ko ranar sallah, irin waɗannan abubuwa na rashin kyautawa da rashin adalci da ake wa musulmi. Shi yasa na faɗa farkon magana na, da yawa a Najeriya mu musulmi ba a yi mana adalci akan wasu abubuwa. Kuma waye cutar da mu? 'Yan siyasar mu. Me yasa? Saboda rashin wayewar wasu a ciki. Kawai su abin da suka da musu su yi ihun campaign, a jefa musu a abin nan, su je su zauna su yi ta ɗumama kujera kawai. Ba za su iya zuwa su yi bayani su kwato wa 'yan uwansu yanci ba. Kuma Allah ya jarrabe su da tsoro, suna tsoron su yi wani magana akan addini. An kasa gane tsoro, wa kuke jin tsoro? Kuna 'yan Najeriya, kuna da 'yancin ku, da ƙuri'ar ku aka zaɓe kuka zo majalisar nan, akan me za ku ji tsoron wani? Babu wani dalili. Wallahi wani abu yana damun mu fiye da yadda kake tsammani. Kuma ina ga ya kamata mu tsaya mu haɗu, mu haɗa kai da lauyoyinmu, da 'yan bokonmu, da 'yan siyasarmu, da malaman addininmu, da dukkanmu mu haɗu gaba ɗaya mu ce ga abin da muke so. Ai shine demokaradiyyar dama. Saboda haka gaskiya ne abin da ka faɗa, ana yin abubuwa waɗanda suke ba na daidai ba. Kuma we hope shi dan uwa ya wani rubutu na musamman, ya kai ka koma kai masa magana, ya zazzakulo waɗannan abubuwan da ake yi, kuma mu faɗa mu gani, a bincika a tabbatar ana yi ko ba a yi, sannan ya za a gyara mana. Wanda zai ce ai tsarin daman ba na musulunci ba ne. Eh, tabbas tsarin ba na musulunci ba ne, kuma amma kuma akwai mutunci. In ma ba za musulunci ba, akwai mutunci, ai akwai sani ya kamata. Ai kowace ƙasa tana respecting al'adun mutanenta ko da ba addini ba. Sannan kuma mu 'yan ƙasa ne, muna da 'yanci ai. Ya za a zo a kafa mana abin da ya saba wa al'adunmu da ɗabi'unmu? Ba za mu bari ba, ba za mu aminta ba. To akwai rashin wayewa kuma malam. Ba wayewa, ba wayewa, matasan ba wayewa, 'yan ƙasar wasu ba wayewa. Da wayewa a cikin sauƙi wani abu idan an maka za ka je ka nemi ba daidai ba ne. Yanzu kamar misalin bashi da ake ta bayarwa da ruwa, sai gwamnati ta ba da biliyoyin kuɗi sai ta ce da ruwa a ciki. Mu ko musulmi ba ma karɓan abu da ruwa, ya saba mana. Ko mu 'yan ƙasa ne, mu 'yan Najeriya ne, mu kasa samun 'yan majalisa da 'yan senate da za su zo su yi mana rubutu cewa gwamnati ta fitar da wani tsari, in dai taimakon ɗan ƙasa ne ɗan Najeriya, to ta fitar da tsarin da zai favorin musulmi da wanda ba musulmi ba. Ba za mu iya magana ba. Akwai wani laifi a wata wani dalili ne dole ne aka ce dole sai an bayar da ruwa? A ba mu wani tsarin da za mu iya benefiting. Malam, biliyoyin kuɗi ake bayarwa a harkar noma, ba mu amfanuwa da shi. Biliyoyin kuɗi interventions na gwamnati suke bayarwa, ba mu amfanuwa da shi saboda akwai ruwa a ciki da ba a ciki.
Ga mortgage ma.
Wallahi tallahi malam.
Gidaje da ake.
Da gidaje da ake bayarwa, duk musulmi ba su amfanuwa. Duk mun yi shiru, mun zuba ido kawai mun ƙyale ana ta murkushe mu a cikin ƙasar nan. Saboda haka wallahi wannan it is very wato important issue da ya kamata a raising, a rubutu, mu tattaro waɗannan abubuwan. Matsalar mortgage ɗin nan, matsalar basussuka da gwamnati take bayarwa ana sawa da ruwa a ciki, matsalar recruitment na soja, recruitment na ɗan sanda, DSS, duk abin da ake wanda yake ya saba wa al'adunmu da addininmu. Alal akalli a yi wannan abun ya zama moderate, daidai wa daida ko ina da sauransu. Idan America, sojan America musulma za ta saka ɗan kwali da hijabi ta rufe kanta. Idan a Ingila tana da wannan yancin, me yasa mu a nan ba za a yi ba? To ni ina ga ya kamata mu haɗa kai, yan boko mu, wayayen mu su shiga cikin waɗannan abubuwan, su zazzakulo matsalolin, mu haɗe su, mu dunkule su, mu danna wa sanatocin nan namu da masu yin dokokin nan namu, mu miƙa musu, mu ce ya kamata a bi mana kadu.
Ƙwarai kuwa.
Eh, wannan issue ina so dan Allah masu yan uwa da suke sauraron mu su zazzakulo, a fito da abun, mu yi da gaske, musamman yanzu za a yi zaɓe ai. Ƙwarai kuwa, wallahi duk wanda zai zo za mu zaɓi ce wallahi shi ka gyara mana wannan abu.
Ƙwarai kuwa.
In ba ka ba duk sai mun kada ku wallahi. Sai kun gyara mana wannan abu. Ba wani wanda zai zo mu jefa mai wani sanata, wani dan majalisa, mu je mu jefa masa haka kullum, mu jefa masa ƙuri'a, ka je ka ta ɗumama kujera, ana cutar da mu. Mutum ya bar yarsa budurwa ta je a cutar da ita, matarka ta je da za ta wannan a cutar da ita. Mu ba mu da yanci, muna cikin ƙasar mu amma ba mu da yanci, ba mu isa mu faɗi abin da muke so ba. Dole sai mutane kun zama wayayyu, kun waye. Amma wannan zama mu zauna haka mu shiru, ba ma rubutu, ba ma magana, ba ma cewa kaza, shi yake kashe mu, muke cutuwa. Da haka ina so na gaya muku wannan case ɗin na wannan matsalolin ba iya malaman addini ne kawai za su yi magana a gyara ba. Sai kun zo mun haɗu, a shirye muke wallahi. Malaman addini, ku zo mu haɗa kai da ƙarfi da ƙarfe mu tunkari mutanen nan. Sai an gyara mana. Kuma zai yi, saboda me? Ƙasan mu ce. Me dalili? Constitution ya ba mu dama. Babu wani dalilin da zai sa zuwa danne mu a cutar da mu akan wannan.
Kuma su kansu fa, su kansu sun san wannan abun ba daidai ba ne. Sai ka kasa gane wai dokar wa suke bi.
Shine.
Haba malam. Allah ya saka ka daɗa kiransa, ku yi magana mu ga yadda za a tsara wannan abubuwan. Za mu yi iya motsin da za mu yi, kuma muna fatan Allah zai ba mu nasara insha Allah. Allah ya saka muku da alkhairi. Na'am.
Amin. Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa shekaru da suka wuce mijinta duk macen da ya gani zai ce yana so. In tana amarcinta har kawo mata mata yake, idan ta yi magana sai ya ce ai ba da ita kaɗai za a zauna ba. So ita dai abubuwansa ba irin wulaƙancin da bata sha ba a wajensa. So daga ƙarshe dai ya zo wai ta ce gabansa ya mutu saboda yana da ciwon siga, ya daina aiki kenan. Yanzu rabon da wani abu ya shiga tsakaninsu shekara 7. To wai shine ya zo yanzu yana lallaɓa ta don Allah ta yi haƙuri ta ci gaba da zama da shi bayan cin mutunci da tozarci da ta sha a gunsa. Abin yana mata zafi da takaici. Ta ce ba daban wannan jarabawar da ya shiga ba, da har yanzu yana nan yana ci mata mutunci.
Ya ci gaba da kuma yin abin da ya saba.
Eh, da abin da yake shine ta ce malam yanzu ya bata shawara.
Allah sauƙi. Na farko dai muna fatan Allah ya sa ba saban Allah da yake yi da barnar da yake Allah ya jarrabe shi da wannan yanayi da ya fada ciki ba. Don malamai sun faɗa cewa zunubi da kake gani, sabon Allah da kake gani, yakan iya zama sababi da Allah zai iya jarraba mutum da wata fitina a rayuwarsa. Na biyu, kin yi ƙoƙari, Allah saka miki da alkhairi, zaman haƙurin da kika yi a wannan tsawon shekaru yana ta bin mata ɗin kamar yadda kika faɗa. Sannan ya ce ba da ke kaɗai za a zauna ba, amma kuma dai bai auren ba. Kenan ɗabi'arsa ne bin me? Bin matan. Kuma Allah ya zo jarrabe shi da ciwo, gashi kuma ciwon ya zo ya masa illa yana tsaye. Sauransu. Nan kina da zaɓi. In kin ga za ki iya zama da shi a haka, za ki iya jure sha'awarki da buƙatar ki ta 'yar adam, dan addini baya tauye wa mutum hakkinsa. Ku gane wannan abu. Yanzu aure namiji yana da hakki, mace ma tana da hakki. Kuma aure cuɗe ni in cuɗe ka ne. Da haka idan kin ga za ki iya daurewa ki jure, kin salwantar da hakkokinki na zamantakewa da mu'amala ta aure, za ki iya rayuwa ki ci gaba da masa hidima a haka, ki je ki ta yi, Allah ba ki lada. Idan ku ba za ki iya ba, to Allah ya yi masa larurar da ta same shi, ya sauƙe miki, je ki aure, ki ƙarisa, ki samu mijin da kike so, kuma ki samu buƙatar da kike so da kika rasa ta yau tsawon shekaru. Duk wanda kika yi a cikin waɗannan abubuwan guda biyu, baki saba wa Allah ba. Baki saba wa Allah ba. Muna fatan Allah ya baki mafita, shi kuma Allah ya bashi lafiya kuma ya shiryar da shi. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Muna ƙara faɗa sanar da mutane website ɗin malam, gadankaya.com.ng. Akwai wanda suka ɗan turo tambaya ko ɗaya ce ko biyu, malam zai ɗan amsa mana daga ta website da Play Store. Wannan yake cewa wai mutumin da yake da mata sama da biyu, to idan fita ta kama ɗaya ranar da ba girkinta ba, ko unguwa haka, ko ziyara, ko zuwa kasuwa, zai iya ɗaukan ta ya kai ta?
Ƙwarai kuwa, babu laifi dan yana da mata biyu ko uku, idan wata za ta je unguwa ko na ya ɗauke ta ya kai ta, ba laifi ba ne, ko da ba ranar girkin ta ba ne. Na'am.
Ok, wannan kuma take cewa matar da ta sha azumi wani shekara 2 saboda tsohon ciki, kuma ta haihu tana shayarwa, dai waccan magana shine ciyarwa ne a kanta ko kuma ramuwa?
Azumi Azumi za ta rama, ta nemi wani lokacin da ya dace, ko damana ko sanyi, ta ci abinci mai kyau, ta nemi madara ta rinka ɗura wa ɗanta, a ta yi, ta yi ramuwar azumi. Na'am.
Wannan yake cewa wai ƙasar idan ta kama mutum a hanya bai yi a hanya ba sai da ya dawo gida, idan ya dawo gida cika sallah zai ko kuma wannan dai ƙasarin zai yi?
Idan sallah ta kubuce wa mutum a ƙasaru, in ya zo gida zai rama ta a ƙasaru ne. In kanat qasariyatan qadaha qasariya, wa in kanat hadariyatan qadaha hadariya. Idan mai raka huɗu ne ya rama ta raka huɗu, idan kuma a ƙasarun da ta kubuce masa raka biyu ne sai ya mata raka biyu. Na'am.
Wannan yake cewa mutumin da ya rasu wai tun 2022, shekara 4 kenan, ba a raba gado ba amma an biya bashi.
Wai sai mutane suke cewa mamaci baya hutawa wai sai an yi rabon gado. Haka ne?
Eh, abin da ya fi dacewa ai shi ba laifinsa ba ne ba. Ba laifinsa ba ne ba. A laifinku ne, ku ne. Ya kamata da mutum ya faɗi ya mutu a biya masa, a raba masa gadonsa. An ga ko ku raba gadon ku, shi ai ya riga ya tafi kawai. Da haka laifin yana kan ku. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Sai dai in shi ya wasiya ya hana a raba gadon. Amma tunda ba shi ya ce kar a raba ba, me laifin da ya same shi? Na'am.
Wannan take cewa, "I've been experiencing anxiety and overthinking for the past 2 months, but nothing seems to work. I've not been in peace, having peace of mind, and I have strong urge to marry." So malam ya taya ta da addu'a Allah ya bata miji na gari.
To, yar uwa tana cewa tana cikin wani yanayi marar daɗi, ba ta jin daɗi, tana so ta yi aure, kuma tana buƙatar a yi mata addu'a Allah ya bata mijin da za ta aura. Muna fatan Allah ya aurar da ke kuma ya baki hanyar da za ki aure. You should just continue praying, insha Allah ta'ala, making your very good supplication, doing sadaqat. Inshallah, Allah will make it easy for you to get married on time, inshallah. Na'am.
Wannan sunan shi Malam Abubakar Sa'id Abubakar daga Jos, ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani da arziki, kuma ya ce yana son malam dan Allah, kuma yana son malam ya masa addu'a.
To Malam Abubakar, mun gode, Allah ya muku albarka, ya saka muku da alkhairi. Kuma muna ƙaunar ka saboda Allah kamar yadda kake ƙaunar mu. Allah ya samu dace, Allah ya ƙara wa Filato Jos zaman lafiya da kwanciyar hankali. Na'am.
Wannan mai tambayar ƙarshe yake cewa yana zaune a ƙasar waje shi da matarsa, to amma ba ta da ƙarfin sha'awa, so sai take masa amfani da hannu ta biya masa buƙata. So shine ke tambaya idan buƙatarsa ta biya zai yi wanka?
Idan ya fidda maniyyi zai yi wanka mana.
Okay.
In ya fidda maniyyi, in dai maniyyi ya fita za a yi wanka.
So da wasu ya taɓa ji wai an ce wai in dai ba jima'i aka yi ba, yawwa.
To ai sha'awa ne. Sha'awa yayi.
Yawwa.
Ya fidda maniyyi yayi sha'awa. Allah ya sauke wannan fitina. To malam, ya aure wata ma?
Wai ba ƙara aure Ai ba ƙara aure, ƙasar waje ne.
Ya dawo da ita gida Najeriya mana, ya ajiye ta. Tunda ba ta da ƙarfin sha'awa.
Ya tafi da wata?
Yi mana.
Gaskiya ne.
Ka ba shi shawara, malam.
To ai yana
Ka dai zo ya zauna yana ana ta masa amfani da hannu.
Eh, to.
Kalas.
Eh, kalas. Masu sauraro, duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Muna godiya da wanda suka ɗauki wannan shiri kai tsaye. Akwai Salis Nasir Muhammad Taraba, akwai Lukman Bello Nawaila. Sannan muna godiya ga Malama Hafsat wacce take turo tambayoyi na group, take zaƙulo su ta turo su. Sannan da Malam Abdullahi wanda yake editing wannan tambayoyi. Sannan muna ƙara tuni masu amfani da Android, sunan application ɗin Abdallah Gadon Ƙaya. Masu Play Store kenan, masu Android, Abdallah Gadon Ƙaya. Wanda kuma suke amfani da iPhone da masu amfani da kwamfuta, sunan website ɗin gadonkaya.com.ng. Duk karatuttukan malam ana sa su, da na da duk mutum zai iya samun su. Malam zai rufe mana da addu'a, akwai wanda suka turo da addu'o'i da sauransu dai.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ka biya buƙatar kowa da kowa, Allah ka samu cika da imani, ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wassalamu alaikum warahmatullahi.